Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku martani da raddi na ilimi zuwa ga ‘yan Izala a kan maganar sanin gaibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan Izala har izuwa yanzu suna fitowa suna yaɗa da'awar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Shi ne ɗaya daga cikin zaratan matasan malaman nan na ɗariƙar Tijjaniya, gwarzo mai ƙoƙarin kare janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ya ga bai dace a yi shiru a rabu da ‘yan Izala suna yaɗa irin wannan da'awar ta cewa Annabi bai san gaibu ba. Ya kamata, duk da dai a baya an yi musu karatu akan Annabi ya san gaibu, to bara yanzu a ƙara fitowa a mayar musu da martani, a tabbatar musu da cewa fa maganar da suke faɗa yaɗawa gurguwar fahimta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. Duk wanda zai fito ya dinga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba, to ma'ana fa yana nema ya nuna ƙiyayyarsa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da malam wanda zai yi kawo mana karatu da yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu a cikin Alƙur'ani da hadisi, wanda martani ne zuwa ga su malaman Izala da suke fitowa suke cewa Annabi bai san gaibu ba. Insha Allahu yanzu kafin mu sada ku da malam a ji cikakken karatu cikin Alƙur'ani da hadisi, in ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan, da Allah kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like, sannan a yi sharing, a yaɗa wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana, su san cewa Annabi ya san gaibu, ba wai irin yacca 'yan Izala, Wahabiya, Salafiya suke cewa bai sani ba ne. Wannan gurguwar fahimta ce. A yi sauraro da kallo lafiya.
Alhamdulillahi, muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, Allah da ya ƙara tabbatar da mu a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To, ana ta takaddama a duniya, musamman da Wahabiyawa wanda ba su san girman Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, masu ma Annabi gani gani akan maganan gaibu. Insha Allah rabbi zan sa muku a topic mai dogon zango akan abin da ya shafi maganan gaibu. Babu wani jayayya akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya san gaibu. Idan ka ga mutum yana ja da sanin gaibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to sai dai maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin sanin gaibu. Shi gaibu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban a kan gaibu. Allah ya yi magana a Ƙur'ani wurare daban-daban daban-daban a kan gaibu. Za ka ji Allah yana cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Waɗannan mumine su ne wanda suka yi imani da gaibu, wa yuqimuna salata, sannan suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, abinda muka ciyar da su kuma suna ainihin muka azurta su suna ciyarwa. To gaibu, bayani akan gaibu, gaibu, gaibu ya zo a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Idan an ce allazina yu'minu bil gaibi, kaga dai Alkiyama gaibu ce, an gaya mana amma ba mu ganta ba. Wuta gaibu ne, aljanna ma gaibu ne, shi kanshi Allah gaibu ne, domin babu wanda ya san sa. Abin da baka gan shi ba, abin da baka san shi ba, an dai gaya maka akwai shi, in ka yarda da shi, to wannan abin gaibu ne. An gane ko? Allah shi kanshi gaibu ne domin ba mu gan shi ba, illa kai mun san shi ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine babban gaibu ma. To amma mun yi imani da Allah. To alhamdulillah, Allah ya yi mabambantan wura, ya Allah ya yi mabambantan maganganu akan abin da ya shafi gaibi. Yana cewa akwai gaibi wanda Allah yake banta da su, wannan gaibin babu wanda ya san wannan gaibin sai Allah. Akwai kuma gaibi da Allah ke keɓantan bayansa, a cikin bayin kuma har da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine ma shugaba jagora. To gaibu na farko shine Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min rasulin, sai ce fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah shine masanin gaibu, kuma babu wanda ya san gaibun nan sai Allah. Za mu zo kuma mu yi bayani akan ayoyin tafsilan. Sannan malamai sun yi bayani akan anwa'ul gaibi, rabe-raben gaibu. Idan an ce gaibu, gaibu ya kasu kashi nawa ne? Ka duba cikin littafin sharhin Al'aqidatu Tahawiyya, zaka ji wannan bawan Allah ya kawo rabe-raben gaibu. Daga cikin abubuwan da malam ya kawo ya ce algaibu nau'ani, gaibu ya kasu nau'i guda biyu ne. Gaibu ba ya kasu nau'i guda biyu. Sai ya ce gaibun mutlak, akwai gaibi wanda yake na sake faɗe, wa gaibun nasabi, da kuma gaibu na jinginawa. Sai ya ce fal gaibul mutlak, amma an ce gaibul mutlak, gaibi na sake faɗe, la ya'lamuhu illa Allah, babu wanda ya san shi sai Allah. Shine wancan wanda yake cewa alimul wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu. Mabudin gaibu yana hannun Allah ne, yana wurin Allah ne, la ya'lamuha illa hu. Wannan mabudan gaibu babu wanda ya sani sai Allah. An gane ko? To shine malam ya ce fal gaibul mutlaq la ya'lamuhu illa Allah. Gaibu wanda yake na mutlaki babu wanda ya san shi sai Allah. An gane ko? Fasirrul qadari, sirri na kaddara na Allah, sirri na kaddara na kowa, min al-gaibil mutlaq, yana daga cikin gaibul mutlaq, wannan babu wanda ya san sirrin gaibu sai Allah. Allazi iktassa Allahu bihi, wanda Allah yake banta da shi, walam yutla alaihi malakan muqarraban wala nabiyyan mursalan. Allah bai nuna ma wani mala'ika mai girma ba, abin kusantarwa ba, ballantana wani annabi abin aikowa. Wannan gaibul mutlaq Allah bai sanar da kowa shi ba. Li'annahum la ilma lahum, domin su ba su da ilimi, illa ma allamahum Allah, face abin da Allah ya sanar da su. To sai malam ya ce gaibu na biyu shine wal gaibun nasbi, shine gaibu da ake jingina wa mutum, allazi ya'lamuhu ba'dul kalki, wanda shashin halittu sukan sani. To ya ku Wahabiyawa, gashi a cikin littafin malamin ku na ɗauko ya tabbatar da akwai gaibin da wasu halitta suka sani. Me yasa kuke cewa annabi bai san gaibu ba? Banda manafunci na ku na Wahabiyawa, gashi kuna cewa ai annabi bai san gaibu, amma ga malamin ku yana cewa akwai gaibin da Allah yake bance halitta sun sani. To akwai wanda ya kamata ya san gaibin nan da ya wuce Annabi Muhammadu? Akwai? Ba kwa karatu, matsala na da ku kenan Wahabiyawa, ba kwa yin karatu. Ga abu a cikin littafin ku amma ba kwa dubawa. Eh, Aqidatu Tahawiyya ne, a ce saboda Allah da Annabi ba kwa karantawa. In an zo maganan gaibu ku rinka cewa ai Annabi Muhammad bai san gaibu ba, kwa bambancewa. To Annabi Muhammad ya san gaibu. Akwai gaibin da Annabi ya sani kuma ya ba da labarin abubuwa, kamar yadda Abdullahi ibn Rawaha ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Abdullahi ibn Rawaha yake cewa wa fina Rasulillahi yatlu kitabahu idan shakka ma'rufu min al-fajr satu'u a ranar huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi jambuhu an firashihi idza istaqalat bil mushrikin al-mataji'u. Abdullahi ibn Rawaha mawaƙin Annabi ne, sabon Annabi ne, yake cewa fina Rasulullahi, a cikin mu akwai manzon Allah, ya tulu kitabahu, yana karanta littafin sa, idan shakka ma'rufun, idan abin da aka sani ya bullo, min alfajari, na alfajir, sadi'u, yana mai bullowa, A ranar huda annabi ya nuna mana shiriya ba'dal ama, bayan da mu makafi ne. Fa qulubuna, zuciyarmu duk ta makance. Annama qala waqi, duk abin da annabi ya faɗa ya ce zai faru gobe, zaka ga abin ya faru. Wannan gaibu ne, annabi ya san abin da zai faru gobe, amma fa da izinin Allah. Ana fahimta ko? Amma kuma da izinin Allah. To shine malam ya ce wal gaibun nasabi, akwai gaibu da ake jingina wa mutum, wanda mutum allazi ya alamuhu ba'dul khalqi, wanda wasu halitta sukan iya sani duna ba'din, amma kuma ba kowa ba ne. Wasu Allah ke bantan su su sani, ba kuma kowa ke sani ba. Sai ce fa huwa gaibun bin nisbati liman ya'lamuhu, wannan gaibu ne wanda ake danganta shi ga wanda ya san shi. To ƴan uwa, abin da nake so ku fuskanta, wannan gaibun akwai wanda ya kamata ya san wannan gaibun da ya wuce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Idan akwai wanda zai iya sanin wannan gaibin, wallahi babu kaman fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma littafi zan sanya muku guda, sunan littafin Mutabaqa al-Iktira'at al-Asariya lima akbara bihi Sayyidul Bariya. Wannan littafi ne guda zan sanya shi, sai mu yi halka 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 akan abin da ya shafi gaibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai mai karatu fiye da karatu 100, littafin bai kare ba, fiye da karatu 100. Saboda haka za mu zo mu karanta wa ainihin jahilan Wahabiyawa a cikin littattafansu, mu nuna musu cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Idan ka isa ka zo ka ƙaryata waɗannan abubuwa da za mu karanta, ayoyin Ƙur'anai da hadisan manzon Allah daga bakinsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da cewa ya san gaibu. Daga cikin gaibobin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani, ya fa kalla Sayyidina Husainu. Da ya kalli Sayyidina Husainu ya ce, "Husainu haza yuqtalu zulman", Husainu ɗin nan kashe shi za a yi, kuma kisan zalunci za a mai. Wannan ba gaibu ba ne? Kuma a lokacin Sayyidina Husainu yana raye, amma manzo Allah ya kalle shi ya ce za a kashe shi dan zalunci. Kaga wannan gaibu ne. Wannan gaibu ne. Allah ya yi magana a cikin Ƙur'ani wurare da dama akan gaibu. A cikin Suratul Baqara aya ta 3 Allah ya ce, "Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna." Mu'minai su ne wanda suke imani da gaibu, abin da ya faku a gare su suna imani da shi. Wuta gaibu ne, aljanna gaibu ne, Allah ma shi kanshi gaibu ne, tashin alkiyama ma gaibu ne, amma mu'minai sun yi imani da shi. A cikin Suratu Ali Imran aya ta 44 Allah yana cewa, "Zalika min anba'il gaibi nuhihi ilaika." Ya Rasulallahi, wannan labarai ne na gaibu muke baka. Wannan gaibin da sai da Allah ya gaya wa Annabi Muhammad kenan. Akwai kuma gaibin da Allah ke sanar da annabi. Wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam. Baka kasance a wurin su ba yayin da suke jefar da alƙalman ƙuri'a, suna cewa waye zai ainihin shayar da Maryam, zai rena Maryam. Wa ma kunta ladaihim iz yaktasimuna, lokacin da suke yin ainihin husuma a tsakaninsu baka wurin, amma mun gaya maka. A cikin Suratu Ali Imrana aya na 179 Allah yana cewa, "Ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib." Sai ce, "Wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi." Sai ce, "Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha." Allah ya ce, "Ma kana Allahu liyazara almu'minina", Allah ba zai bar mu'mine ba, alama antum alaihi, akan abin da kuke kai, ya ku kafare, ya ku mushrikai, hatta yamiza al-khabisa, har sai Allah ya bambanta tsakanin mummunan abu min at-tayyibi da kyakkyawan abu. An gane ko? Wa ma kana Allah, Allah bai kasance ba, li yudli'akum, ya ku mushrikai, ya ku kafirai, zai leƙar da ku alal gaibi, a bisa gaibin Allah. Walakin Allah ya ji tabi, amma Allah zai iya zaba, min rusuli, daga cikin manzanninsa, man ya sha, wanda ya ga dama ya sanar da su gaibu. To waye ya kai Annabi Muhammadu cancanta? To gashi Allah ya tabbatar da cewa zai iya zaɓen wasu daga cikin annabawansa ya sanar da su gaibu. To in akwai wanda ya cancanta a sanar da shi gaibu, babu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa aminu billahi wa rusuli wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. A cikin Suratul Ma'ida aya ta 99 Allah yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min al-khawfi, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakafuhu bil ghaibi. Allah ya ce, ya ku masu imani, Allah zai iya jarabtar ku da wani abu na farauta wanda aka ce kada ku je ku kama yayin da kuka shiga harami na aikin hajji. To sai Allah ya ta kawo muku shi kusa da ku ta yadda hannunku zai iya kamawa, mashin kuma kuna harbawa zai harba. An gane ko? Yayi wallazina amanu, ya ku masu imani, La yabluwannakum Allahu, Allah zai iya jarabtan ku bi shay'in, da wani abu, min as-sayd, na farauta, lokacin da kuka yi haramin aikin hajji. Bayan haramun ne mutum yana yayi harami, ya daura harama zai fara aikin hajji, ko mafarauci ne ya ga wani abin farauta ya kama shi ko ya ainihin yanka shi ko abin da ya kama da haka. To Allah zai iya jarabtan ku lokacin da kuka sanya harama na aikin hajji, sai ya turo muku bi shay'in min as-sayd, wani abin farauta, tanaluhu aydikum, wanda hannunku zai iya kamawa, wa rimahukum, da mashinku, saboda li ya'lama Allahu man yakafu bil ghaib, saboda Allah ya ga wa yake tsoron sa a gaibu, a ɓoye, a fake. Dan ya zo da ma'anan gaibu na fake. A cikin suratul an'am aya ta 50 daidai Allah ya ce qul la aqulu lakum indi kaza'inullahi wa la a'lamul ghaib. Ka gaya musu ya rasulullah, la aqulu lakum, ban ce muku indi kaza'inullahi, taskan Allah tana wurina ba, wala a'lamul ghaiba, ban kuma ce muku gaibin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bance kanshi da shi shine gaibul mutlaq, ban ce muku na san shi ba. Ku bambance gaibul mutlaq, ban ce muku na san shi ba. Shine za ga wahabiyawa suna kafa hujja da wannan ayar saboda ba su san alqur'ani ba, domin su tauye wa annabi haƙƙinsa. To annabi ya san gaibu. Ga littafi guda wanda shine zan sa in karantar da ku wahabiya, kun gan shi, littafi ne guda da yake tabbatar da annabi ya san gaibu. Kun gan shi, littafi ne an yi shi ne kawai akan sanin gaibin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku ɗiba karatu, hatta ku masu bibiya wahabiya wanda ba ku yi zurfi ba, ku dawo ku girmama manzon Allah. Li tu'minu billahi, Allah ya ce ku yi imani da manzon Allah, wa tu'azziru, ku girmama manzon Allah, wa tuwaqqiru, ku kambama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To sai Allah ya ƙara faɗa a cikin suratul an'ami aya ta 59, Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi. To wannan gaibin ne babu wanda ya sani wallahi sai Allah. Ba ma ja, ba za mu ce annabi ya san wannan gaibin ba, amma akwai gaibobin da annabi ya sani. An gane ko? Wa indahu mafatihul ghaibi, makullan gaibu na wurin Allah, la ya'lamuha illa hu, babu wanda ya san wannan makullan, ba wanda ya san wannan gaibin sai Allah. Shine wannan gaibul mutlaq. An gane ko? Gaibul mutlaq. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah kadai ya san abin da ke cikin kogi da abin da ke cikin saman tudu. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu ainihin ganyen bishiya da zai faɗo ya bushe ya faɗo ko ɗanye ya faɗo daga cikin bishiya, illa ya alamu hafa ce Allah ya san da faɗowanta. Wala habbatin fi zulmatil ardi, babu wani irin ƙwaya na masara ko na gero da za a shuka ta tsiro daga ƙasa sai Allah ya santa. Wala radibin, ko da ainihin busai ɗanye ne, wala yabisin ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin lauhul mahfuz, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da ainihin haka. Har ila yau a cikin suratul an'ami aya ta 73 daidai Allah yana cewa huwa allazi khalaqa samawati wal arda bil haqqi wa yawma yaqulu kun fayakunu. Qawlu al haqqu, sai ce wa lahul mulku yawma yunfaku fis suri, sai ce alimul ghaibi wash shahada wa huwa al hakimul kabir. Wa huwa allazi, Allah shine wannan da khalaqa samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da kasai. Wa yawma yaqulu, akwai wata rana Allah zai ce masa sammai da kasai kun, ku kasance, fa yakunu, sai su kasance. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya faɗa wa sammai da kasai su kasance, sai su kasance. Qaulul haq, maganan Allah gaskiya ne. Walahul mulku, sannan mulki ya tabbata ga Allah. Yawma yunfaku fi sur, ran da za a yi busa a cikin ƙaho, yawma tarjifin rajifa, ran da za a yi busa na farko, tatba'u harradifa, busa na biyu na biye mata. Alimul gaibi, Allah shine masanin gaibu. To wannan gaibin ana nufin gaibul, wannan gaibul mutlaq kenan. Wannan gaibun shine gaibul mutlaq wanda ya zo a cikin suratul an'ami aya na 59, shi ma yana magana akan gaibu ne mutlaqi, gaibin da ba wanda ya sani sai Allah. Wannan ma na cikin suratul an'ami aya 73 shi ma yana magana akan gaibu mutlaqi, gaibin da ba wanda ya san shi sai Allah. To sai a cikin suratul a'raf aya ta 188 Allah ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ya rasulullah, ka gaya musu la amliku li nafsi naf'an, ban isa in amfana ma kaina komai da wani abu ba, wala darran ko ka cutarwa, illa ma sha Allah, face abin da Allah ya so. Walau kuntu a'lamul gaiba, da a ce na san gaibu, gaibu mutlaki kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya gaya musu gaibi mutlaki, bai san gaibu mutlaki ba. Da a ce kuma ya san gaibu mutlaki, lastaksartu min alkhairi, da na yawaita ma kaina alkhairi, kuma masani su da mummunan abu bai same ni ba. Ina na illa nazirun wa bashirun, face kawai ni mai gargaɗi ne da shiga wuta, mai bishara da shiga aljanna, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suka yi imani. A cikin suratul tauba aya ta Aya ta 80 94 daidai, Allah yana cewa ya taziruna ilaykum idza raja'tum ilayhim qul la ta'taziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akbarikum wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya taziruna ilaykum, zaka ga sun zo suna kawo hanzari zuwa gare ku ya Rasulullah, wanda suka yi jinkiri, suka ɓoye, suka ƙi tafiya zuwa yaƙi. Idza rajatum ilayhim, in kun dawo zuwa gare su, qul, ka gaya musu ya rasul, la ta'taziru, kar ku kawo wani hanzarin ku, lan nu'mina lakum, ba min imani da abin da za ku zo da shi. Qad nabba'ana Allahu, Allah ya ba mu labari, min akbarikum, daga cikin wasu daga cikin labaranku, wa sayara Allahu amalakum, da sannan Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, da kuma manzon Allah shi ma yana gani. Summa turadduna ila alimul gaibi, sannan a maida ku zuwa masanin gaibu. Nan ma gaibi ne mutlaki wanda Allah yake bance kanshi da shi, wa shahadati, shi san abin da yake cikin zuciyarmu kuma shi san abin da yake bayyane. Duk da akwai abubuwa da dama da suke cikin zuciyar sahabbai, annabi kuma na gaya musu. Fa yunabbiukum, Allah zai baku labari, bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. A cikin suratul Tauba aya ta 105 daidai, Allah ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun fasaturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce wa qul i'malu, ku je yi aiki, fa sayarallahu amalakum, Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, manzan Allah shi ma zai ga aikin ku. Ashe kun aikata aiki Allah na gani, annabi ma na gani. Wannan ma yana tabbatar da cewa annabi ya san gaibu. Kuma wannan ayar ta tabbata ne tun daga zamanin manzan Allah har zuwa yanzu. In kai aiki Allah na gani kuma annabi na gani. Domin annabi yana cewa duk da kasancewa na yi wafati ina cikin kabari, ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi fa rudda alaihi salama. Babu wanda zai mun sallama ya ce assalamu alayka ya Rasulallah, face Allah ya dawo min da raina in ji sallama tashi kuma nema mai da sallama Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har ila yau sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ila alimul gaibi, zan mai da ku zuwa masanin gaibu, wa shahadati, da kuma bayyane, fa yunabbi'ukum, ya baku labari, bima kuntum ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. A cikin suratu Yunus aya ta 20 daidai, wa yaquluna laula unzila alayhi ayatun min rabbi fa qul innamal ghaibu lillah fantadhiru inni ma'akum minal muntazirin. Wa yaquluna, zaka ji suna cewa laula unzila alayhi ayatun, ila ma ce an saukan mai da wata aya, min rabbihi, daga wurin ubangijinsa. Fa qul, ka gaya musu ya Rasulullah, innamal ghaibu lillah, lalle gaibi mutlaki na Allah ne, fantaziru, ku saurara, inni ma'akum minal muntazirin, inda kuna neman narko da azaba ne, ni ma ina tare da ku cikin masu saurarawa. A cikin suratu Hud aya ta 31 Allah ya ce wala aqulu lakum indi kaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malakun wala aqulu lillazi tazdari a'yunukum lan yu'tiyahu Allahu khaira Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idhan lamina zalimin. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, wala aqulu lakum, ni ba zan faɗa ba a gare ku, indi kaza lahi, in ce muku taskan Allah suna wurina, wala alamul gaiba, ni manzon Allah ba zan ce muku na san gaibi mutlaki ba, wala aqulu inni malakun, ba kuma zan ce muku ni mala'ika ba ne, wala aqulu lillazi tazdari a'yunukum, ba kuma zan faɗa ga wanda idanuwanku suke wulaƙanta su ba, lan yu'tiyahumullahu khaira, ba zan ce Allah bai ba su alkhairi ba, Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shine mafi sani da abin da ke cikin zuciyarsu, inni idan lamina zalimin, in dai na faɗa haka to na zama daga cikin azzalimai. A cikin suratu Hud aya ta ainihin 49 Allah yana cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Allah ya ce ya Rasulullahi, tilka min anba'il ghaibi, waɗannan labaran da na baka kamun wannan lokacin labarai ne na gaibu, nuhi ha ilaika, muka yi wahayi zuwa gare ka, ma kunta ta'lamuha anta, da baka san wannan ainihin labarin ba, wala qaumuka, hakan nan mutanen ka su ba san wannan labarin ba, min qabl, kamun na baka labarin, min qabl haza, kamun wannan lokacin. Fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah, innal aqibata, lalle kyakkyawan ƙarshe, lil muttaqina, ya tabbata ga masu tsoron Allah. Cikin suratu Yusufa aya ta 52 daidai Allah yana cewa zalika liya'lama anni lam akunhu bil ghaibi Wa anna Allah la yahdi kaidal ka'inin. Allah yana cewa zalika, wannan abin da kuka gani, ya alama na yi ne saboda ya san anni lam akunhu bil gaibi, ni ban ci amanarsa ba a ɓoye. Annabi Yusuf kenan. Wa anna Allah, lalle Allah, la yahdi, baya shiryar da kaidal ka'inina, ma'ana makircin masu cin amana, masu ha'inci. Har ila yau a suratu Yusuf aya ta 102 daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika wa ma kunta ladaihim iz ajma'u amrahum wa hum yamkuruna. Zalika ya rasulullah min anba'il ghaibi, abubuwan da muka gaya maka cikin labarin Yusufa abubuwa ne na labaran gaibu, nuhihi ilaika, muka yi wahayi zuwa gare ka, wa ma kunta ladaihim, sanda na faɗa baka wurin su, iz ajma'u amrahum, yayin da suka hada al'amuran su, wa hum yamkuruna, suna hada makirci. A cikin suratul Ra'adi aya ta 9 Allah ya ce alimul ghaibi wash shahada al-kabirul muta'al. Masanin gaibu mutlaki shine Allah, masanin abin da yake ɓoye shine Allah, al-kabiru Allah bai girma ne, al-muta'al Allah maɗaukaki ne. A cikin suratul Kahfi aya ta 22, sai yaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna kamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahada. Sayaquluna, zaka ji suna cewa salasatun, su uku ne, rabi'uhum, na hudunsu, kalbuhum, shine karansu. Wa yaquluna, zaka ji suna cewa kamsatun, Ashabul Kahfi kenan, su biyar ne, sadisuhum, na shidan su, kalbuhum, shine karansu, rajman bil gaibi. Wannan rajmi ne, wani irin abu ne da ake cakuɗa shi menene da gaibu, dan ma kalmar gaibu ainihin menene ta zo. Ya kulu na sab'atun wa saminun kalbuhum qur rabbi a'lamu bi iddatim. Sai a ce Allah ce to ka gaya musu, duk wannan jifa ne, rajman bil gaibi, harsashe ne suke yi na gaibu, ba su da tabbaci. Sai Allah ya ce to ka gaya musu qur rabbi a'lamu bi iddatihim, Ubangiji kadai ya san adadin su, la ya'lamuhum illa qalil, ba kuma kowa ya san adadin nasu ba sai 'yan mutane kaɗan daga cikinsu. A cikin suratu Maryama aya ta 61 Allah yana cewa jannatu adnin lati wa adhar rahmanu, jannatu adnin lati wa adhar rahmanu ibadahu, sai ya ce bil gaibi innahu kana wa'adahu matiya, wa'aduhu matiya. Aljanna ce ta dawwama wanda Allah ya yi alƙawari, Allah mai rahama ya tana damma bayinsa bil gaibi, a ɓoye, tana nan a ɓoye, innahu kana wa'aduhu matiya, kuma alƙawarin Allah mai zuwa ne. A cikin alƙawarin Allah menene mai zuwa ne? A cikin alƙawarin Allah subhanahu wata'ala mai zuwa ne. A cikin suratu Maryam aya ta 78, addala algaiba amitta kaza inda rahmani ahada. Addala algaiba, ko ya je ya leko gaibin Allah ne, ya san gaibin Allah, amitta kaza inda rahmani ahada, ko kuma yana da alkawari ne wanda yake ainihin tsakanin shi da Ubangiji. A cikin suratul Anbiya, allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiquna, alimul ghaibi wash shahada wa ta'ala amma yushrikuna, qul la amliku, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. A cikin suratu An-Naml kenan, ka gaya musu la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah, duk halittun da suke sammai da kasai babu wanda ya san gaibu sai Allah. Wannan wani gaibu ake nufi? Shine gaibu al-mutlaq, gaibin da Allah kadai ban makan shi ainihin sani. To malamai sun yi magana, gaibu ya kasu kashe biyu kamar yadda muka karanta a baya. Gaibu ya kasu kashe nawa? Kashe biyu. Akwai gaibu mutlaki, sannan akwai gaibi wanda ake annasibi, gaibin da ake danganta shi. An gane ko? To dama mun ba da dama, ko ana cikin karatu za a iya kira, ƙofa a buɗe yake, za a iya kira, mun ba da dama, ko muna karatu za a kira kuma za mu amsa. To saboda haka wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Allah barka da
Yawa, barka da wannan lokaci kai ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da wannan lokaci. Muna jin ka. Wa alaikum assalam, barka da wannan lokaci. Muna jin ka. To matsalar network ba mu same shi ba. Kofa a buɗe yake, mun ba da dama tun daga lokacin fara karatu, mun ba da dama za a iya kira, za ka iya kira ka yi tambaya akan topic ɗin da muke tattaunawa a kai. Saboda hakan nan yanzu za mu shiga wannan littafi kamar yadda kuke ganin shi mai suna Mutabaka Mudabaqatul iktira'at al-asariya lima akbara bihi sayyidul bariya sallallahu alaihi wa alihi wasallama, abubuwan da ya dace da abubuwan da suka ainihin faru na zamani da cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na ainihin gaibu. An gane ko? Na gaibu. To saboda hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Akwai gaibun da Allah yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Malam ya ce farawal Bukhari fi sahihihi, ya ce Imamul Bukhari ya rawaita hadisi a cikin ingantaccen littafin nan nasa, shine fi sahihihi, a cikin ingantaccen littafin sa Imamul Bukhari ya rawaita menene? Ya rawaita hadisi Imamul Bukhari. Fi sahihi, a cikin ingantaccen littafinsa, min hadisi Tariqin bin Shihab, daga hadisin Tariq dan Shihab ya ce samitu Umar radiyallahu anhu, na ji Umar Allah ya kara masa yadda ya kuli yana cewa qama fina rasulillahi, manzala sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a cikin mu. An gane ko? Maqaman manzala ya qama fina rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqaman, manzala ya miƙe a cikin mu miƙewa. Fa akbarana, sai ba mu labari an ba da ilkalki, tun daga farkon halitta annabi ya ba mu labari. Ya ba mu labari mata da kala ahlul jannati, ya ba mu labarin lokacin da 'yan aljanna za su shiga aljanna, a manazilahum, lokacin da za su shiga gidajensu. Wa ahlun nari, annabi ya ba mu labarin lokacin da mutanen wuta manazilahum, su ma za su shiga cikin mazauninsu. Sai ya ce hafiza zalika man hafizahu, wanda ya haddace wannan labar hadisin daga manzon Allah ya haddace, wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya manta kuma ya manta, ni ban manta ba. To kaga annabi ya ba da labari cewa akbarana an ba da ilkalki, annabi ya ba mu labarin farkon halitta, yadda halitta ta fara, annabi ya ba mu labari. Kuma abubuwan da za ka ga ana kawowa na cikin hadisi a nan, ana tabbatar maka abubuwa ne wanda ba su zo a Ƙur'ani ba, kuma annabi Muhammad ya ba da labarin su, su ba a Ƙur'ani aka same su ba. To kaga inda annabi zai ba da labarin faruwan wani abu kuma ba karantawa yi ba, kuma ba a Ƙur'ani ya zo ba, kaga annabi ya faɗa gaibu kenan, annabi ya san gaibu. Saboda haka kore ma annabi ka ce annabi bai san gaibu ba, riban me zaka ce? Kuma Allah ne shine ya ce alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahada, sai ya ce illa man irtada min rasulin, sai dai wanda Allah ya zaba daga cikin manzanni, Allah yakan sanar da su gaibu. To akwai wanda ya kai annabi Muhammad ne? Kuma Imamu Tahawi gashi nan ya kawo a cikin littafin Sharwa Qilatul Dahawiyya yadda yayi magana akan cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Saboda haka ga kira mun samu. Assalamu alaikum. To ya shigo kuma ya yanki. To saboda haka shi Tariq bin Shihab ya ce manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba mu labari. Sannan malam ya ce rawal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawuda, Bukhari da Muslim da Abu Dawuda sun rawaito min hadisi Huzaifa, daga cikin hadisi Huzaifa. Kuma ƴan uwa, abin da nake so ku sani, dalilin da yasa na karanto muku waɗannan ayoya wanda kalmar gaibu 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 ta zo a cikin Qur'ani, na karanto ne saboda tabbatar muku a cikin ayoyin nan gabaki ɗaya babu inda Allah ya ce annabi bai san gaibu ba, babu shi. Duk wanda ya ce maka annabi bai san gaibu ya faɗa ne kawai dan rena annabi, wahabiyawa kenan, ya faɗa ne dan rena annabi, dan ganin annabi bai kai ba. Amma ayoyin da kuka ji na karanto muku, sura kaza Allah ya ce kaza akan gaibu, sura kaza Allah ya ce kaza akan gaibu, babu inda aya ta nuna cewa annabi bai san gaibu ba tun daga Bakara hannasi. Idan ka ji mutum ya zo ya ce maka ai annabi bai san gaibu ba, to damar raina annabi ne a bakin shi, yana ganin annabi bai kai ba ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. An gane ko? To shi ne malam ya ce rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito, wa Muslimun da Muslim, wa Abu Dawud da Abu Dawud, min hadisi Huzaifa, daga hadisin Huzaifa ibn al-Yaman dan Yaman radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce kadabana annabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi mana huɗuba, hudubatan, wace irin huɗuba, ma taraka fiha shay'an, annabi bai bar komai a cikin hudubar na ba ila qiyamis sa'ati, har zuwa tashin alkiyama. Da abin da ke faruwa Abin da zai faru sai da annabi ya gaya mana. Ya ku mutane, wannan ba gaibu ba ne, wannan ba gaibu ba ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da wa muke magana, daga ina kake kira, kuma ya sunanka?
Sunana Mustapha Usman, ina kiran ka daga nan jihar Sokoto.
Jihar Sokoto. To Malam Mustapha Usman, muna magana akan annabi ya san gaibu. Menene fahimtanka kuma menene tambayanka akan haka?
Shi ne yake son yi bayani, yi tambaya a kai.
To muna jin ka.
Yanzu malaka son ka tabbatar da cewa shi annabi ya san gaibu.
Eh, ba ni nake so in tabbatar ba, littafi ne ma ka gan shi nan, malamai ne suka rubuta akan annabi ya san gaibu, gashi nan littafi ne, ba ni na rubuta ba. Kuma sun yi bincike ne akan littattafan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya san gaibu sosai ma kuwa.
Amma kana ji kana kiran gaibu mutlak.
Eh.
Amma kana cewa kan zai to akwai gaibu mutlak kenan ko?
Eh, akwai gaibu mutlak, ai na yi bayani a baya, gaibun kashi biyu ne. Akwai gaibun
Akwai shi ne cikin wani cikin wannan daji na same shi.
Aqidatu dahawiyya. Ka duba cikin littafin al-aqidatu dahawiyya, sharh aqidatu dahawiyya, za ka gani. Ka ji ko?
Aka raba gaibu ya zama kashi biyu.
Kashi biyu sosai kuwa.
Gaibu ya zama kashi biyu.
Kashi biyu sosai kuwa. Ai Qur'ani ne ba ma.
A'a, dakata, abin da ke so mallam, mu magana ta ilimi.
To ai ina jin ka. Yanzu abin da nake so ka fahimta, ba ma wai aqidatu dahawiyya ba. Allah ne ma.
Don Allah don Annabi kai min ta'arifi kawai.
Tarifin me?
Ta'arifin kawai din, ta'arifi din abin nake da
Na gaibu?
Gaibu, eh.
Eh, to abin da malamai suka ce, abin da bari ka ji, abin da malamai suka ce, abin da Allah yake nufi da gaibu, duk malaman duniya sun yi ta'arifin shi. Ka duba cikin suratul Baqara aya ta farko, zaka ga duk malaman tafsiri sun yi ta'arifin gaibu. Karkashin faɗan Allah tabaraka wa ta'ala, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, aya ta biyu, sai ce allazina yu'minuna bil gaibi, sai suka ce su ne wanda suka yi imani da gaibu. To a nan ne sai malamai suka yi ta'arifin menene gaibu. Ka ji ko? To da suka ce ma'anan gaibu, eh, sai suka ce ai ma gaba anka, abin da ya faku gabarinka, kalnari, kaman wuta, wal jannati, kaman aljanna, wa yawmil qiyamati, kamar ranar tashin alkiyama.
Sun ka ce
To ita kanta wutan annabi ya je, gaibu ce, amma annabi ya je cikin ta ya dawo. Hakan nan aljanna gaibu ce, annabi ya je cikin ta ya dawo. An gane ko? Hakan nan tashin alkiyama annabi ya faɗa mana ran da zai tashin alkiyama, annabi ya faɗa ranan, kawai an ɓoye lokaci ne.
Shi nake son ka faɗa.
Na?
Shi nake son ka faɗa mini ranar da tashi alƙiyama za ta tashi.
Yawwa.
Ranar da za ta tashi annabi ya yi bayani.
Sosai kuwa, sosai kuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama za ta tashi ranar Juma'a. Kaji ko? Rana ta Juma'a annabi ya faɗa, ya ce kuma eh, ranar Juma'a haka annabi ya ce taqumu sa'atu. Kaji ko? Wa yawmul qiyamati takunu yawmal juma'a. Annabi ya ce ranar alkiyama za ta tashi ranar Juma'a. Kuma ranar Juma'a ma annabi ya ce tsakanin la'asar da magariba, sai dai kawai an ɓoye mana Juma'an ne, ba a faɗa kowace ce ba sai lokaci ya zo. To wannan ma'arifan ranar Juma'an, annabi bai ce Juma'a ta kaza ba, to shine gaibi mutlaki, wanda wannan gaibin babu wanda ya san shi. Akwai gaibi mutlaki, akwai gaibi annasibi, akwai gaibi annasibi. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na san dai imani da duk abin da faɗa wahayi ne ko?
Na'am.
Ka yi imani da cewa duk abin da manzo Allah, abin da ya fito daga bakin shi wahayi ne daga Allah.
Manzo Allah ba in huwa illa wahayun yuha, Allah ya ce ma shi annabi la yantiqu anil hawa.
Abin da kuke da kai yanzu ka isna da wanga hadisin wanda a cikin Majma'ul Bahrain ne. Mala'ika Jibrilu ba shi ya zo cimma manzo Allah ba. Eh?
Yace me?
Yana tambaye shi ma huwa al-iman. Eh? Me manzo Allah ya bashi ansa.
Ya ce ma huwa al-insan. Manzo Allah ba shi ansa.
Ba a cikin wannan hadisin baya cikin Majma'ul Bahraini.
Ya dawo ce ma Man huwa sa'a. Eh, da ya zo ga lokacin sa'a ni manzo Allah ya faɗa. Bisa ga tsakani da Allah.
Wannan hadisin baya cikin Majma'ul Bahraini, babu shi kwata kwata. Ka dai gano littafin da yake ciki.
Ok, to arba'una hadisi mu sai mu dai. Na yi
Yawwa, to yanzu ka gyara, yana cikin arba'una hadis. To annabi bai faɗa alamomin ba, ya ce wa anta lidal bargaji.
To na ji na gyara mu sai. To ni ya za su da shi?
Annabi da ya tambaye shi.
Amma bayan mala'ika ji da abin kare mana, bayan mala'ika Jibril ya tafi.
Na'am.
Sai na Abubakar da Umar suke tambaye shi suna cewa annabi yake ce musu, kun san ko wane ne wannan? Suka ce a'a. Sai manzo Allah ya ce musu, to mala'ika Jibril ne ya zo ya koyar da ku addini. To ina so in ji rashin sanin ranar tashin alkiyama da mala'ika Jibrilu da shi da manzon Allah ba su faɗa ma ɗaliban ba su faɗa ma ɗalibai ba. Anya kana ganin inda manzon Allah ya sani da bai dan kana ganin manzon Allah zai koyi saƙon Allah?
Allah sarki.
Eh, sannan kuma Allah ya ba mu labari cewa ranar, assalamu alaikum. Sannan kuma Allah ya ba mu labarin cewa shi babu wani gaibi wanda ya sani illa wanda Allah ya saukan mashi, wanda ya sanar da shi.
Ina jin ka.
Abin da ya mashi wahayi, mai wahayi shine gaibi sani.
Oh.
Amma wanda duk bai sanar da su, yanzu misali annabawa nawa muka a duniya? Eh, Allah bai san su ba gaba ɗaya, amma sai wanda Allah ya sanar da su bai shi su shi ka sani kai ma da ni da kai.
Ina jin ka.
Amma in muka ce a'a, ai manzo Allah ya san gaibi, to sai mu ce manzo Allah annabi ne ya faɗi akwai duniya misali. Eh, ko wannan magana da ya faɗi ai wahayi ne misali, ko ba haka ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko wannan magana da ya faɗi wahayi ne.
So nake in ka gama sai ni ma sai ka bani in yi magana.
Eh,
Yanzu in ka yi magana, ni ma ya kamata ka bani in yi magana.
yawa abin da nake so nake, annabawa duk da annabawan da ya ba da labari da Isra'i da Isra'i wanda an kai da shi duka wahayi ne. Eh, ya fara labari ne wai abubuwan da Allah ya sanar da shi ya faɗi. Amma shi na karan kanshi a'a bai sani ba, don akwai abubuwan da suka faru da shi wallahi inda ya san gaibu da ba za su faru da shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To tsaya tsaya.
Shin sai Allah ya aiko mana shi a zan mutum, kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya.
To
Wahayin nan kawai shine bambancin shi tsakanin da Allah. Manzo Allah abubuwan shi komai na shi namu na koyo ne. Duk abin da manzo Allah ya aikata abun koyo ne gare mu, da yadda yake cin abinci, yadda yake wanka, yadda yake shan ruwa, yadda yake komai abun koyi ne gare mu. Saboda hakan ga mallan a tsoron Allah.
Mustapha Usman.
Ko da ai to ka ku daura mutane, wallahi tallahi mutane sun gane gaskiya.
Mustapha Mustapha Usman, ka yi magana, ka bari in yi magana ma, ni ba na baka dama ka kira ni.
Wallahi wallahi mutane sun gane gaskiya. Dariƙa ga tafi jami'a da Boko Haram ta mu ma cikin ta mun kai to. Amma wallahi sunna ga da gani, billahi allazi tun da Allah ya alƙawari shi zai kare ta. Wallahi mallam ba ku kare ta. Saboda ku yi tsoron Allah.
Mustapha Usman, ka saurare ni ka ji.
Wallahi ku tsoron Allah. Ina jin ka Allah ga wata.
Yawwa, duk abin da za mu yi adalci ko wa qulu lin nasu husna, Allah ce ka faɗa wa mutane magana mai kyau. Ka kira ni, ni na yi karatu na, kuma na baka dama ka kira ni, kuma yanzu na saurare ka. In na ga dama in saurare ka, in na ga dama in ki sauraron ka, amma na baka dama, ni ma ya kamata ka bani dama.
Mallam abin da so da kai ni abin da so da kai Qur'an da suna son shi in kuwa hujja da kai, amma ni duk wani kwatance kwatance na gaji da wannan ka sha yin shi wallahi, kuma kawai ni ka saba mishi.
Ka fahimce ni? Ka tsaya ka saurare ni mana, ya kamata ka tsaya ka saurare ni.
Ni inda zaka bani hujja da Qur'ani ko amma ka ga ta ayoyin da ko inda sun kai magana akan cewa annabi ya san gaibu.
To da me nake baka hujja? Saurara, da me nake ba da hujja yanzu? Ba da hadisi ba.
Ya dai Allah shi ne masanin gaibi.
Yanzu ba na ce rawal Bukhari, yanzu ba na ce rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito.
Banda abin da aka gaibi sai wanda ya
Yanzu ba na karanta ayoyin Alqur'ani.
shi dai ne gaibi. Abu ba gaibi ba ne. Don an riga an haɗa maka a ina zan gaibi.
Yanzu in tambaye ka, yanzu in tambaye ka, yanzu in tambaye ka,
Eh? A kuna son ku tattara ya kuna mai ga an ne shi ma. Eh?
yanzu in tambaye ka, yanzu ka bani dama, ai na baka dama ka yi magana ko to ka bani dama ni ma in yi magana mana.
Ko shi ma shi samu ko eh, kuna wani sabo. Kuma muna wani sabo. Ko kuna son shi ne sabon annabi.
Yanzu ba za ka bani dama in yi magana ba? Ka bani dama in yi magana tukunna, ba wai kai ta magana ba, tunda na saurare ka, kai ma sai ka bani dama in yi magana.
Wannan ta wani tawili ne za ka mai sai ta yi kawai, ni dai ban da wani gaskiya.
Ba za ka saurare ni ba?
Ni na cewa ku yi tsoron Allah, in dai Allah ake yi. Wallahi ba zan
To yanzu ai kayi magana ka, na baka dama kayi magana akan hadisai guda biyu, shi da nake so in maka bayani. To kaga wannan shine da kanshi ya yanke, kuma wallahi ban yanke shi ba, na bar shi yayi maganan shi. To Mustapha Usman daga ainihin Zamfara ne ko Sokoto, abin da muke so duk wanda ya ainihin bibiye karatun mutum daga farko mun yi bayani, kuma wannan bayanin ba ni ne na zo na tsara shi aka ba, malamai ne suka yi bayani. Kuma Hujjar da na kawo ta farko a cikin littattafan manya-manyan almajiran Ibn Taymiyyah, Aqidatu Tashar wa Aqidatu Tahawiyya, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗalibai ne na Ibn Taymiyyah wanda ya tabbatar da gaibu ya kasu kashi biyu: akwai gaibi mutlaki, akwai gaibi annasbi. To abin da nake so ka fuskanta, waccan a hadisin da ka kawo da farko ka ce cikin Majma'ul Bahrain, nace maka a'a, bai ciki, ka koma cikin Arba'una Hadis. Hadisi ne wanda malaika Jibril ya zo yana tambayar manzon Allah, akbirni anis sa'ati, ka bani labari ga barin tashin alkiyama. Da ya ce ka bani labari ga barin tashin alkiyama, ya ce mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'ili, wanda al-mas'ul al-maf'ul kenan, wanda ake tambaya, bi a'lama min as-sa'ili, bai kai wanda ake tambaya yake tambayan sani ba. Yace to amma bari in gaya maka alaman tashin alkiyama. Sai ce wa anta lidal amatu rabbataha, baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. Wa attara hufatal urrata, za ga masu tafiya da huffi kafa su ko ba takalmi, al'urrata suna tafiya tsirara, al'alata talakawa ya tadawalu na fil bunyani, suna tsawaitawa a cikin gini, za ga suna ta yin gini. Sai ce wa anta lidal amatu rabbata, baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. To wannan alama ne na manzo Allah da ya tabbatar da cewa ya san tashin alkiyama, ya san gaibu. Sai annabi ya alighting ya nuna wannan ainihin alama na tashin menene alkiyama. Saboda haka na zo na yi bayani a kan walaikum salam, dan dake tukuna minti 2, Malam Yahaya, Malam Shehu Yahaya. Mun yi bayani akan gaibu, mun yi bayani akan mutlaki da kuma nasbi. Amma kai Malam Usman, Malam Mustafa Usman, ka zo kana ta kaza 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 da sauransu. To ka je ka duba, za ga yadda malamai suke magana akan gaibu. Ga wani mun samu akan layi, ya sunan ka kai?
Shehu Yahaya daga jihar Yobe, Najeriya.
Malam Yahaya daga jihar Yobe?
Na'am.
To muna jin ka.
To tambaya na a nan shine, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna ji.
Network ne bai bani ba, bari in ƙara kira an wani bai.
Muna jin ka. To Manzala sallallahu alaihi wasallam, kai Mustafa Usman, tambayan da nake maka a nan shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sayyidina Husainu ya ce Husainu haza yuqtalu zulman, Husainu wannan za a kashe shi dan zalunci. Wannan shi ma wahayi ne ko kuma gaibu ne na manzala sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa? Yace Husainu haza yuqtalu zulman, ya kalli Husainu ya ce wannan Husainin za a kashe shi dan zalunci. Wannan ba gaibu ba ne? Gaibu ne. Akwai wurare da dama wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Gashi sahabin Annabi ne fa ya ce annama qala waqi, duk abin da Annabi ya ce zai faru gobe za ga abin ya faru. Duk abin da zai faru gobe za ga abin ya faru, in ji sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Rawaha, mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To malam ya ce rawal Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim sun rawaito, wa Abu Dawud da Abu Dawuda, min hadisi Huzaifa ibn al-Yaman, daga hadisin Huzaifa dan Yaman, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala kadabanan nabiyu, annabi ya mana kuduba, kudubatan kuduba, ma taraka fiha shay'an, annabi bai bar komai ba, ila qiyamis sa'ati, har zuwa tashin alkiyama, illa zakarahu, sai da annabi ya ambata wannan abu. Sai ya ce alimahu man alimahu, wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta kuma ya jahilta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Da wa muke magana? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Yawa, muna jin ka. Da wa muke magana? Daga ina kake kira kuma ya sunanka? To network ya hana a jin maganar sosai, to amma dai ƙofa a buɗe take, insha Allah rabbi kowa zai iya kira domin tambaya akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Sai malam ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya san haka ya san haka, wanda ya jahilci haka kuma ya jahilci haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Azazzawi, barka da warhaka.
Barka dai Maulana Sheikh Malam Mujtaba Abdullah Mai Baruta.
To gashi muna tattaunawa akan Annabi Muhammad ya san gaibu, kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suka yi da Annabi ya san gaibu, ko kuma kai ma kana ja?
Ina tabbas ai mu ne ma ko muka fi yadda ma cewa manzo Allah sallallahu ya san gaibu, ba mu da shakka akan haka.
To wani irin haske kake da shi da kuma fahimta akan haka kai ma?
Na'am, Maulana, kamar hadisin da shi bawa Allah ne ya zo yana jawowa yanzu har yake tunanin cewa wai da ko yana cikin Majma'ul Bahrain, aka mai gyara ya ce yana cikin wato arba'una ne.
Na'am.
To ai a cikin hadisin ma, idan ya bibiyi hadisin da kyau, ya karanta shi da kyau, yana da fahimta akai, a cikin manzo Allah sallam ya ba da, ya faɗi magana, ya ba da amsa, alamun ma ya san gaibin ma kenan.
Sosai kuwa.
Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi wa anta lal huffata al'urrata al'ala ri'a ashayi, manzo Allah sallam sai da ya kawo wa'annan misalan. Bayan da za a ce mutum bai san abu kuma ya ba da misalin abu.
Sosai kuwa, kuma lokacin bai yi ba.
Ba zai taɓa yiwuwa a ce ba a san abu kuma a ce an ba da misalin abin har an kwatanta abin ga yanda zai kama in ya zo, ga yanda za a gane shi.
Sosai kuwa.
Manzo Allah sallama wannan hadisin kadai da a ce mutane suna kallon shi kuma su dube shi da zuciya ta fahimta, za su gane cewa hadisin nan yana nuna musu ne, yana ma musu raddi ne su masu cewa a manzo Allah bai san gaibin ba.
Bai san gaibu ba. Sosai kuwa, Zazzawi.
Wancan inda manzo Allah sallallahu alaihi yake ce ma shi sayyidina Jibrilu cewa ai wanda ake tambaya da shi wanda yake tambayan sani ba, a wajen tawadu ne na manzon Allah.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Tawadu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tawadu ne kawai yayi. Kuma shi manzon Allah sallallahu dama shi rayuwar shi dama kana khulquhul Qur'an.
Allahu akbar.
Da rayuwar ce kuma halin wato yanayin ɗabi'unsa, halayensa alqur'ani ne. To kuma manzon Allah sallallahu shi ne yake nuna mana ga yanda za mu riƙa tawadu. Sai manzon sallallahu ya ga masahabbansa yake cewa an yi mun wahayi cewa ku riƙa yin tawadu. To kaga ake tunda har manzo Allah zai ce masahabbansa an ce su riƙa tawadu, labudda manzo Allah sallallahu zai fi sahabbai gaba ɗaya ma yin tawadu.
Sosai.
To wannan ba wai nuni yake da cewa wai manzon Allah bai sani ba, su ne suke fassara kawai, su suna maka hadisai da kuma fahimtar addini, suna mushi kawai fassaran gatari ne kawai, duk yanda su suka ɗauka kawai.
Allahu akbar.
Da a ce suna mushi fahimta irin yanda wato su salafus salih suka yi na baya na ƙwarai din, ba irin wanda su suke faɗi nasu a baki ba, da sun gane hadisin nan kadai me yake magana a kai.
Sosai kuwa.
To lallai wannan karatu, Maulana, mun ji daɗin shi matuƙa, kuma an wayar mana da kai, kuma mun fahimta sosai, kuma mun riga yanzu mun rabe tsakanin wato zare da abawa, mun san ina ne zare yake, ina ne kuma abawa take, mun san mutanen da suke bin manzo sallallahu suke bin sunnar shi ta hakika da kuma wanda suke bin sunna kawai ta wasu daban.
Yanzu dai kaga Usman, Mustapha Usman da ya hauro daga Zamfara ne ko Sokoto, ka duba ka gani yanzu me ya burinka ka zo ka nuna wa duniya annabi bai san gaibu ba.
Na'am.
Yanzu likita ma zaka iya ɗaukan matarka ka kai ta wajen likita, ya dan sa mata wani abu ya ce maka ai yan biyu ne a cikin cikin nan, kuma ikon Allah sai ga an haifi yan biyu.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Amma ka
Wato yanzu sun yarda cewa wani likita zai san, wato wani likita ya san abin da zai faru nan gaba, wato manzo Allah sallam shine bai sani ba.
Shine bai sani ba. Sosai kuwa, Zazzawi.
Wanda Allah subhanahu wataala ya ce masa wa kullu shay'in asaynahu fi imamin mubin.
Sosai kuwa. Sosai.
Allah subhanahu wataala ya gaya masa wannan, amma kuma mutane su zo suna hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi Maulana, wa'annan mutanen ku kawai zuciyarsu da manzo Allah sallam daban ne kawai. Mu annabin mu daban yake da nasu, nasu wani irin kallo kawai suke mishi, sun raina shi.
Sosai.
Duk wani abu da zai kaskanta, da zai kawo bi ma'ana kaskanci da kuma rage mishi daraja, shi za ga suna ɗauka suna yawan kambamawa ce ne shi cewa shi ne daidai. Amma duk abin da zai riƙa nuna cewa falala ne na manzo sallam da ɗaukaka, sai su riƙa tauye wannan abin suke bai yi ba.
Sosai kuwa.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Maulana.
Amin, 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 amin.
Allah kuma ya tara kare mana ku, muna nan muna taya ku mu ma da addu'a dimin da'imun dare da rana.
Amin, amin, a Zazzawi. Mu dai babban burin mu mutane su fahimci gaskiya.
Na'am.
Ba mu da burin mu ce wai a rayuwar mu yau muna so kowa ya zama ya shiga wuta. Burin mu kowa ya shiga aljanna. Karatuttukan da muke mu muna yi ne dan Allah mu ganar da al'umma su gane gaskiya, kowa da kowa ya zo mu gudu tare mu tsira tare.
Kuma kuma ana fahimta, ana fahimta matuƙa.
Mu shine burin mu. Kada a rena manzan Allah. Duk wanda ya rena manzan Allah ran alkiyama, wallahi tallahi ko wuta ta yi kwantai sai ya shiga.
Wallahi kuwa.
Wallahi sai ya shiga.
Kuma wallahi sako na kaiwa inda ma ba a tsammani, sako na tafiya kuma ana fahimta sosai.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Ana fahimta sosai wallahi Maulana.
To mun gode, mun gode.
Mu kanmu wallahi wasu abubuwan ba ma ji sai daga gare ku.
Wallahi mun gode.
Wallahi mu kan wasu abubuwan ba mu taba jin su ba, kuma ba ma jin su sai daga gare ku muke samun su.
To alhamdulillah.
To ko daga nan ma mun san cewa lallai sako na isa.
To alhamdulillah, mun gode sosai insha Allah.
Allah Ubangiji saka da alkhairi, Maulana.
Amin, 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 amin.
Amin, amin.
Insha Allah duniya za ta kara ji ni ne nan wato Alzazzawi, masoyin wato Maulana Malam Mai Barota.
Haka yake, a Zazzawi garinmu ɗaya ai, ɗan garinmu zaka ce.
Karai kuwa. Da Allah Ubangiji sa tashi lafiya.
Shikenan. Amin, amin, mun gode sosai, muna godiya. To lallai ilalla Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu irin wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓance masa. Annabi ya san gaibu kuma lallai ilalla sahabban Annabi sun tabbatar, ga kuma hadisai da muke karantawa. Kawai abin da muke buƙata, ka zo ka ɗauko mana ayar Qur'ani ko hadisi da ta nuna cewa Annabi bai san gaibu ba, shine za mu tabbatar. An gane ko? Kawai abin da muke muradi kenan. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam ga malam. Ina ko ina wuni?
Ina gajiya, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Sunana Sadiq Ismail, ina kira daga nan Benin City.
Daga Benue?
Benin, Benin, Edo State.
Benin, Benin, okay to kana tare da mu a wannan topic namu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu.
Wannan hakika haka yake.
Na'am.
Ni na yarda da wannan. Ni na kira kan wannan kola wanda ya kira Mustapha Usman Abi ko?
Eh, Mustapha Usman.
To shi Mustapha Usman ta yaya yake so ya fayar?
Ta.
San gaibu ba. Ai ya kamata idan ka fito kai bayani, aka bar ka kai bayani. Eh, kai bayani mun ji naka, to ka bari mana kai ma a maka bayani dan ka fahimta, ko shi ya kira ne kawai dan gardama ne, bai kira dan ya fahimta ba ne.
Shi ne kuma rashin bayanin da bai yi ba, wallahi akwai abubuwan da nake so in yi magana din na manta, saboda da ya bari na yi mai bayani filla filla da jama'a sun karu sosai. Abu ɗaya kawai na tana shine hadisin magana da ya magana akan hadisin cikin Arba'una Hadis, amma akwai wata magana da na so in kawo mai hujja da yake tabbatar da Annabi ya san gaibu.
To mu yan ba ruwanka, mu masu sauraro mu fahimta, ai yana da kyau idan mutum ya yi yana kalubalantan abu sai ya tsaya mu ya fahimtar da mu, mu mu fahimta, don mu masu neman fahimta ne, inda fa muka ga hujja ya fi nan muke bi.
Sosai kuwa.
To ya kamata idan mutum ya zo ya shigo wannan gurin akan yana so ya kalubalance mutum, to sai ya tsaya ya yi bayani dalla-dalla yadda za a fahimce shi, ba wai ka shigo kai kana ta har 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 kai ka shigo wajen karatu. Idan kai baka sani ba sai kai haƙuri ka tsaya a fahimtar da kai, ba wai kai ka zo baka sani ba kuma kai ka zo kuma kana jayayya.
Shi ne magana. Yanzu kaga wannan littafin.
Gaskiya ni ban ji daɗi, ni gaskiya ban ji daɗi ba har ga Allah, domin na saurare shi, na so da na saurare shi ya kawo nasa, ni ma na so ya tsaya tukunna idan aka ba sa amsa, daga nan mu kuma masu sauraro sai mu tantance gaskiya. To amma yanzu ya gudu. Ya yanke waya ma ba wai ya karmishi aka yi ba.
Yanzu kaga wannan littafin. Kaga wannan littafin, to duk abin da bai zo a Qur'ani ba ne Annabi ya ba da labari abin da zai faru har tashin al'iyama. Kai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari har wayan lantarki, kuma zan karanto muku ina wayan da ake sa wuta na lantarki.
Sallallahu Eh.
A zamanin shi akwai?
A babu.
To wallahi zan karanta muku cikin littafin Annabi ya ba da labarin wayan lantarki, wallahi alazim, wallahi alazim, wayan lantarki wannan da ake sawa a ja wuta, Annabi ya ba da labari, ba gaibu ba ne?
Wallahi dai bunu. To ma menene ma amfani kai ka fito kana musulmi wai kana jayayya in an ce Annabi ya san gaibu? Ai mu abu dai kawai zaka fito ka faɗa mai jayayya da kai, ka ka ce wai shi ka mai da shi Allah kawai, mu nan ne kawai za mu jayayya.
Shi
Amma mu duk wani abin da aka faɗa akan Annabi, in dai baka mai da shi Allah ba, to mu gaskiya muna tare da wannan aqida.
Shi ne. Sosai kuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Ga hadisai kuma hadisan da nake karantowa, ka jefa hadisin da na fara karantowa, malamin hadisin Bukhari ya rawaito, rawal Bukhari fi sahihihi. Hadisi na biyu, rawal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawuda. Hadisi na uku da nake karantowa, rawa Abu Dawuda. Wa'annan ba manya manyan malaman hadisai, littafan su ingantattu ne. A cikin malamin ya tattaro hadisan da ya kafa hujja da cewa Annabi ya san gaibu, kai kuma ka zo kana musu.
Mu dai muna sauraro, wallahi muna sauraro. Duk wanda yake inkari, mu dai da mu idan ya hau, mun yi da yanzu ina bayani da Allah, duk wanda yake inkari da wannan idan ya hau ya fahimtar da mu, mu masu neman fahimta sai ya gaya mana ga dalilin shi.
Ya faɗa dalilin shi. Ai amfanin buɗe layi kenan.
Kawai ya tsaya an saurare shi, shi ma ya tsaya ya saurara.
Yawwa, amfanin buɗe layi, duk wanda ya kira wallahi zan bashi dama ya magana shi, ya kawo hujjan shi. Amma abin da nake muradi, in ka gama maganar ka, ni ma ka bani dama in yi magana ta, ko ba haka ba?
Eh, wannan gaskiya ne, haka ma shine gaskiya.
Yawwa. Shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Sannan Abu Dawud ya rawaito hadisi shi ma ta wata fuska, malai ce rawa Abu Dawud min wajhin akar an Huzaifa.
Daga Huzaifa, Allah ya kara masa yadda, kara ya ce wallahi da Allah Tabaraka wa ta'ala na rantse, ma adara an sa ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ban taba tunani cewa zan manta da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce am tanasau, shin sabon annabi suna mantuwa? Ni dai ban taɓa mantawa da su ba, amma su suna yin mantuwa. To alhamdulillah, ga kola mun ƙara samu. Salamu alaikum, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Sunana, salamu alaikum salam, sunana Sa'id Muhammad.
Daga ina kake kira?
Ina kira ka daga nan Lagos.
Daga ina?
Ƙasa Lagos.
To Lagos, Lagos. Muna Muna sauraron ka.
Ya ƙoƙari. Na kira ne in yi jinjina a karamakalla, Allah Ubangiji ya ƙara kusanci.
Amin, amin.
Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin.
Abun mamaki, ni abin da nake son mutane su fahimta, wai Annabi ya yi zamani da mu ne yanzu?
Ina fa.
To ya aka yi ya ba mu labarin abin da zai faru, abin da zai faru nan gaban gaba?
Sosai kuwa.
Har ila yawmul kiyama, ya aka yi ya ba mu labari muka sani?
Sosai kuwa.
To ka gani, mutane kawai kiyayya ne kawai da rashin fahimta da jahilci yake sa kawai suke wannan magana na wannan rashin ilimi da rashin biyayya, cewa Annabi bai san gaibu ba. Ta yaya, ta wani hujja? Annabin nan sallallahu alaihi wasallam shi ya ba mu labari tun daga zamanin sa har ila yawmul qiyamah, ya ba mu labarin abubuwan da zai faru. Ko bai zamani da mu ba, amma gashi nan muna gani.
Sosai kuwa.
Domin na wani tashin hankali.
Sosai kuwa. Hatta wannan magudin siyasa Annabi ya ba da labari, ya ce iza usnida al'amru ila ghairi alihi, sai ce fantazir sa'a. Akwai wani lokaci yana nan, idan aka yi zaɓe ga waɗanda suka ci za a danne a ba wanda ba su ci ba. Annabi ce in kun ga wannan ya fara faruwa, ku jira kiyama ta kusan tashi. Wannan ba gaibu ba ne?
To kaji ai, amma mutane su zo su ta inkari. Ko nan muna fama da nan a Gege Lagos, wallahi akwai jahilai, sannan Annabi bai san gaibu ba, kaza kaza kaza, wani shirme. Wallahi kiyayya karara za ga sun fito suna kai, ba ma a zo ana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana faɗan irin, ka gane, irin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana irin yaban Annabi. Wallahi ga wasu wanda muke tare da su ba sa su, sai su dinga wani yadda ka san za su mutu.
Sosai kuwa.
Wallahi don ya muke kai Annabi wannan matsayin, wallahi tallahi.
Duk wanda
Muna nan muna tare da su kullum, sai dai kawai mu ta kallon su, ba ci gaba ba. Ga su nan dai jiya yau malam. Da an kawo zancen Annabi za a ga ba sa su, zuciyarsu baya su, yadda ka san su yi amai wallahi.
Duk wanda Ai wannan littafi kuma daman yana daga cikin timetable ɗina da na sa a sati zan riƙa koyar da littattafai guda 15 na addini, ina karantar da al'umma. Wannan yana daga cikin littattafan daman da na sa, wanda na san kuma al'umma za su ji daɗi, domin topic ne wanda yake buƙatar a wayar da al'umma kai a kansa, saboda mutane suna ma Annabi gani gani.
Gaskiya.
To yau muna da karatu da za mu gabatar a tashar Sarki Zaki, ba mu samu daman gabatarwa ba.
Gaskiya.
To da mu bar tashan a haka shi sa na hauro, amma shi wannan karatun daman ka'ida zan sa shi ne a tasha na, zan riƙa gabatar da shi duk sati.
Na.
Annabi Muhammad ya san gaibu, kuma in kawo ayoya da hadisai wanda suka tabbatar da Annabi ya san gaibu, a wayan mu da al'umma kai akan haka. To saboda hakan nan abin da nake muradi, duk wanda yake sauraro na, idan ka ji wani nukuda ko ka ji wani hadisi wanda zaka iya ɗauka ko da Hausa ne, sai ka riƙe.
Gaskiya.
Duk wanda ya ce Annabi bai san gaibu, sai ka ƙoƙari kai ma sai ka sanar da shi kuma ka gaya mai.
Kwarai.
Shi ne wannan. Mun gode, mun gode
Kwarai, ƙwarai. Babban malamin ma wannan Sheikh Lawan Mai Guduma ya taɓa yi wallafa irin littafi irin haka da fassarar Turanci da Hausa dai haka wani lokaci.
sosai. Ka gani ko?
Na da shi har yanzu na da kwafi a nan wannan wani.
Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi.
Amin, amin, amin. Ai malamin mu ba wani abu sai dai mu ce Allah haɗa shi da Annabi Muhammad.
Yawwa. To mun gode. Amin, amin, mun gode.
Sallallahu ba da Allah ya taimaka.
Amin, amin, mun gode.
Allah ya ƙara kusanci.
Amin, amin, mun gode.
Insha Allah.
Yawwa. Ah, Malam ya kawo hadisi, hadisin Huzaifa, ya ce manzala sallallahu ya ce ma ya ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min qa'idi fitnatin ila an tanqadi dunya yablugu man ma'ahu salasa mi'a fasa'ida illa qad sammahu lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi wallahi, inji malam, ya ce wannan sahabi ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam bai taba barin wani shugaba Wanda yake jagora na fitina ba ne zuwa har duniya ta naɗe. Manzo Allah ya ce su 300 ne ko sama da haka, sai da annabi ya ambata mana sunan shi, bismihi wa ismi abihi, sunan shi da sunan babansa, wa ismu qabilati, da sunan kabilarsa. Kuma annabi ya ce abin zai faru a ƙarshen zamani. Wannan ba gaibu ba ne? Wannan ba gaibu ba ne? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan uwa, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Allah shi kana ta malam, sunana Abubakar daga Funtuwa.
Daga ina?
Funtuwa.
Daga Huntuwa. Malam Abubakar, muna jin ka. Topic ɗin mu, annabi ya san gaibu.
Masha Allah, mun ji daɗin karatu sosai kuma ma mun gamsu 100% saboda duk wani matsayi da za a ce na annabi ne ba za mu da shi ba in dai ba matsayin Allah aka ba shi.
Sai dai ba ma jin ka sosai, sai ka daga muryarka.
Ne masha Allah, karatu ya yi daɗi sosai.
To alhamdulillah.
Kuma insha Allah mu duk wani matsayi da za a ce na annabi ne ba za mu da shi ba in dai ba matsayin Allah aka ba shi ba.
Sosai kuwa.
Yawwa, muna farin ciki da su kuma karatu ya yi daɗi. Sannan mu dama burin mu ko da yaushe mu ga ana karatu da hujja, ma'ana aya ko hadisi a karanto a faɗi kowa ya saurara.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To masha Allah, mu dama burin muke nan kuma karatu na zuwa inda ya kamata, muna fahimta sosai. Da muna ganin bambanci sosai gaskiya.
Na'am. To alhamdulillah.
Yawwa, karatu na zuwa inda ya kamata, bambanci na muna ganin bambanci sosai da sosai.
To alhamdulillah.
Saboda ana ba mu karatu da hujja yadda za mu fahimta, sai dai mutum kawai ya ki Allah, amma za a karanto littafi a buɗe a karanta yadda kowa zai fahimta.
Sosai kuwa.
Su masu cewa ba haka ba ne ba, su ba za su tsaya su mana bayani ba ko kuma su karanto su ba da ma'ana, su karanto su ba da ma'ana sosai yadda kowa zai fahimta cewa abin nan ba haka yake ba. To shi ya kasance kuma hujjar da za a karanta a tabbatar ta fi tasa ƙarfi.
Sosai kuwa, hujjoji ma.
Kaga tun ana akwai bambanci. Yawa, to alhamdulillah karatu ya kamata.
Yanzu su ba su da wani littafi da za su ɗaga maka kaman wannan ka gan shi, kaman wannan littafin ka gan shi, su ɗaga su ce wannan littafin an yi shi ne akan annabi bai san gaibu ba. Ba su da shi. Shi kuma wannan littafin an yi ne akan gaibun da annabi ya sani, annabi ya san gaibu. Gaibu ba ma kuma ga sunan muna faɗa. Yanzu kaga sahabin annabi ne ya ce ka duba ka ji abin da annabi ya faɗa, abin da sahabin nan ya faɗa shine Huzaifa ya ce mata raka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min qa'idi fitnatin, annabi bai bar wani mutumi wanda yake jagoran fitina ba ne ila an takkadi duniya, har zuwa duniya ta tashi. Annabi ya ce ya bulugu man ma'ahu salasami'a, wannan shugaba nan mai tayar da fitina da shi da wanda suke tare za su kai mutum 300 da wani abu fasa'ida ko sama da haka. Yace illa qad sammahu lana rasulullahi, face sai da annabi ya faɗa mana wannan mutumin bismihi, ya faɗa mana sunan shi, wa ismu abihi, ya faɗa mana sunan babansa, wa ismu qabilati, da sunan kabilarsa, kuma mutumin zai zo a ƙarshen zamani ne. Wannan ba gaibu ba ne?
Gaibu ne wannan sosai ma kuwa.
Annabi ya faɗa sunan shi da sunan kabilarsa da sunan baban shi da sunan shi, wannan ba gaibu ba ne?
Wallahi gaibu ne sosai ma kuwa.
To sahabbin annabi ne ya faɗa mana wannan, shine Huzaifa, ya ce da aka faɗa masa hakan kuma sun ga hakan ya tabbata.
Su a yadda kawai mutanen nan yawwa. Mu dai dama malam kawai a ci gaba da mana karatu, wallahi muna fahimta. Su abin da muka fahimci mutanen nan kawai duk wani matsayi da za a ce na annabi ne suna da shi, suna ɗauka annabi kawai kamar su yake.
Sosai kuwa.
Kuma mun san annabi cewa mu annabi mun san cewa ya sha bamban da mu, annabi muna sama da mu, komai nashi daban yake da namu.
Sosai kuwa.
Don haka ba mu za da matsayin annabi in dai ba matsayin Allah aka nashi ba, kowane matsayi wanda Allah ya riga ya ba shi ya kai.
Sallallahu alaihi wa sallama. To ba damuwa.
Da masha Allah muna godiya sosai mallam, a ci gaba da karatu, alhamdulillah karatu na zuwa inda ya kamata gaskiya.
To ba damuwa, mun gode, mun gode sosai, mun gode.
Ubangiji Allah ya kara basira to masha Allah.
Amin amin, mun gode, mun gode. To hadisi na gaba hadisi ne wanda Ahmad ya rawaito shi da Imam Muslim min hadisi Abi Zaid al-Ansari, daga hadisin Abu Zaid al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, kara ya ce salla bina Rasulullah, manzon Allah yayi mana sallah salatar subhi, sallan asuba, hatta summa sa'id al-minbara, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan minbari hatta hadarat al-asr, har sai da sallar la'asar ta halarto, summa nazala, sannan manzon Allah ya sauka, fa sallal asra, ya sallar la'asar, summa nazala, sannan manzon Allah ya sauka, fa sallar zuhra, ya sallan azhar, summa sa'id al-minbara, sannan ya hau, faka dabana, sai ya mana huduba, hatta sa'id al-minbara, ya hau kan minbari, faka dabana, ya mana huduba, hatta gabatin shamsu, har sai da rana ta faɗi.
Fa haddasana bima kana, annabi ya mamu labari da abin da ya kasance tun farkon duniya, wa bima huwa ka'inu, da abin da zai kasance gobe, zai faru gobe, annabi ya gaya mana. Wannan ba gaibu ba ne? Wannan hadisin kuma wanda ya rawaito shi Imam Muslim ya rawaito shi. Assalamu alaikum dan uwa, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Wa alaikum assalam. Sunana Muhammad daga jihar Bauchi insha Allah.
Daga ina?
Bauchi.
Daga Bauchi, Malam Muhammad, muna jin ka.
Yawa, ina yi malam fatan alkhairi da kuma ƙoƙari da yi. Yawa, abin da nake son faɗa shine gaskiya sai na ga kaman tsakaninmu da ku yan ɗariƙa kaman wani lokaci akwai rashin fahimta ko kuma rashin adalci cikin biyu za a yi daidaito, amma ina kyautata da rashin fahimta ne ya kawo irin wannan matsaloli ɗin.
Alhamdulillah. Na'am. Na'am.
Saboda a duk aƙidunmu na yan izala mun yadda mun imani cewa akwai abubuwan da manzon Allah ya sani wanda Allah ya san da shi wanda mu ba mu sani ba, ko ba haka ba ne? Sannan kuma akwai wasu abubuwa da Allah shi kaɗai ya baro kan shi sani, kamar inda Allah ya fara inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghayz wa ya'lamu ma fil arham, wa abubuwa ne guda biyar da Allah ya irgo wanda mun tabbata duk duniya ba wanda sani sai Allah, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am.
Shi ne kiran shi gaibul mutlaq ko ban manta ba.
Haka ne. Na'am, alhamdulillah. Kaga ina ganin baka saurari karatunmu daga farko ba ko?
Ko da ya ban saurara, amma bari in je ina jin abin da yanda riƙa suke faɗa kanmu ne na matsalan gaibu, ko ba ka wani sai nake so in akwai ɗan gyara na gama malam zai zo gyara insha Allah.
Na'am, to muje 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 muje, muna jin ka. Ai lokaci cikakke zan baka lokaci kai maganan ka.
Ina gama. Yawa, sai abin da nake so a fahimta shine wato mu mun yadda akwai abubuwan da Allah shi kaɗai sani, akwai abubuwan da kuma Allah ya sanarwa manzon Allah, wanda ina kaman kuɗi ma kun yi imani da hakan, akwai abubuwan da manzon Allah kaɗai Allah ya sanarwa. To mu
Yawwa, to ai akan haka muke. Akan haka muke mu ma.
yawwa to mu yawwa to mu eh wato
Kuma akan haka muka yi karatu. Akwai gaibi mutlaki, akwai gaibi kuma annasbi.
yawwa to wato abin da ke faruwa shine malam, mu ma wallahi tallahi haka muka imani, sai dai malaman mu wani lokaci ba su kiran wannan da sunan gaibi ba.
Na'am.
Ka gane, su ma sun yadda cewa akwai abin da manzon Allah ya sani, to duk duniya ba wanda ya sani, Allah ne ya sanar da shi. Misali hadisin munafikai, kaga hadisin munafikai manzon Allah ya sani, gaibu ne, ko ba ka ba ne?
Na'am.
Manzon Allah ya sani, Allah ya sanar da shi, har ma ya sanar wa Huzaifa, ko ba ka ba ne?
Na'am.
Wallahi mun imani da haka mu din ba, amma sai dai mu din ba mu kira shi gaibi ba. Abin da sa mu kira shi gaibi saboda yauwa bari in je magana, ba wai mun ce mu mun san wannan, mu ba mu sani ba.
To me yasa ba za ku kira shi da gaibu ba?
Ka gane wani abu inda ba mu sani ba, amma tunda Allah ya riga da ya sanar wa manzon Allah, ka gane, sai muka yi to wannan sunan shi ba gaibi ba, amma dai mu ma mun sani, mu ma ba mu sani ba, ko kuma kun kira shi gaibi.
Na'am.
Bambancin mu da kuma malam suna ne kawai malam, wallahi suna ne. Mu ma haka muka yi imani, suna ne kawai da mu ba mu ce shi mu ce mishi gaibi ba, shi ne bambancin mu da amma wannan ina jin ka, ina jin ka.
To ina zuwa. To ina zuwa, ina da tambaya, kana ji na? Ka san hadisin da annabi ya kalla sayyidina al-Husainu ya ce Husainu haza yuqtalu zulman?
Eh tabbas insha Allah.
To ya sunan wannan?
Eh gaibi ne, amma kuma ayi wa man tuqanil hawa in huwa illa wahyu yuha, ko ba ka ba ne?
To alhamdulillah. Ai da ake magana akan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha, duk abin da kuka ji ya gaya muku Qur'ani ne, ba san zuciya annabi ya gaya muku ba.
Allah ne ya sanar da shi. Ka gane ko?
Wannan abubuwan wahayi ne daga Allah, amma kuma ai Allah ne ya ce alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min rasuli.
Eh
Idan ba ku ce annabi ya san gaibu ba, ku wahabiya ko ku yan izala, to kun saba ma koyarwa Allah da koyarwar manzon Allah.
yau ba
Domin shi Allah ya ce ya sanar da annabi gaibu. Me yasa mu muke cewa annabi ya san gaibu, ko kuma ba kwa jingina ma annabi gaibu? Wataƙila kuna ganin annabi bai kai ba ne. Ai Allah ne ya ce illa man irtada, gaibun nan, gaibun nan, shi dai gaibun nan, abu mai suna gaibu, Allah yana sanar da wasu daga cikin manzanni, kuma akwai wanda ya fi cancanta shine annabi Muhammadu.
ba
To rashin ku ce annabi ya san gaibu a nan abin da muke gani, in ma rena annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ma kuma ganin annabi bai kai ba. To ai Allah ya ambace shi da gaibu, me yasa ba za ku ambata ma annabi abin da Allah ya ambata mai ba? Illa man irtada, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi illa man irtada. Kaga wannan illa istisna'i ne ba, sai wanda Allah ya zaba zai sanar da shi wannan gaibu. To me yasa annabi ba ku ce annabi ya san gaibu ba? A nan ne ai muke da takaddama da ku. A nan mu mun faɗa wa annabi ya san gaibu, ko kuma kun ce ai wahayi ne, ba ci kuma Allah ne ya ce ya san gaibu.
Amma abin da muke magana shine da muka ce da kace ya san gaibu, ai Allah ne ya sanar da shi ya sani.
Abin da muke so ka gane kenan. Ko ba ka ba ne? Ko ba ka kai imani ba? Mu haka muka imani. Akwai abubuwan da annabi ya sani mu ba mu sani ba, wanda Allah ne ya sanar da shi. Ka kawo hadisi da dama wanda mun yarda da su haka ne.
To yanzu ina zuwa.
Ko ba haka ba ne?
Yanzu ina zuwa.
Ina jin. Eh.
Sayyidina Umaru a lokacin da su Sariya suka tafi har kafirai suka yi musu gango hakan nan za su iya haɗuwa su kashe su, Sayyidina Umar na huɗu ba sai aka jira cewa ya Sariya aljabal aljabala, ya Sariya aljabal aljabala, ya Sariya aljabal aljabala. A wannan lokacin annabi Sayyidina Umar shi wannan menene Allah ya sanar da shi?
To gaskiya ban san ingancin hadisin ba, zan iya cewa komai akan hadisin ba gaskiyar magana.
Kai Wannan hadisi ne ingantacce har Ibn Taymiyya wannan hadisi ingantacce har Ibn Taymiyya ya kawo shi a cikin Majmu'ul Fatawa na hadisi ne ingantacce, yana cikin littattafai da dama, Buhari, Muslim, Ibn Majah, Tirmidhi, Abu Dawuda, duka wannan hadisi in ka duba cikin littattafan nan zaka gani.
Ina ga ban da sani akan wannan hadisin. So ba zan iya cewa komai akan
Ka fahimta?
Eh, to abin da ni dai abin nake so malam, nake so in tambayi malam kuma ya min bayani akan shi ne. Ko ba haka ba ne? Idan mutum ya imani da cewa manzon Allah ya san abubuwan da ba mu sani ba wanda Allah ya sanar da shi, ko ba haka ba ne? Wanda ku kira gaibi. Idan muka imani da hakan ba mu kira shi da suna gaibi ba, amma dai mu imani da hakan, me matsayin mu?
Eh, matsayinku shine kuna ma annabi gani gani. Allah ya ambaci abin da gaibu, ko kuma kuna ganin bai cancanta a ce ya san gaibu ba.
Amma me tarifin gaibi? Ina so malamin tarifin gaibi.
Ma gaba anka shine abin da ka je ka duba aya ta 2 cikin suratul Baqara. Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, sai ce hudan lil muttaqina, sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da gaibu.
Allazina yu'minuna bil ghaibi.
Tarifin gaibi a nan malamai suka ce wuta gaibu ne, aljanna gaibu ne, kiyama gaibu ne. Ka fahimce ni? Wannan shi ake ce ma gaibu. Algaibu ma gaba anka shine tarifin gaibu.
Yawa, ina ga a yare mafi sauƙi shine abin da ya boyi daga gare ka.
Yau abin da ya koyi daga gare ka shine ma gaba anka.
Ko ba ka ba ne? Yawwa, to mu matsalan shine idan misali yanzu sunan munafukai da annabi ya faɗa, wanda mun imani ba wanda ya san wannan sunayen munafukan sai Allah da manzon shi, wanda manzon Allah ya sani ta hanyar Ubangiji ne. Ko ba ka ba ne? Kaga a wurin manzon Allah wannan bai boyu ba. Ko ba ka ba ne? Saboda an sanar da shi.
Tunda an sanar da shi ne.
Ka gane ko?
To shine nake gaya maka wannan
Fahimce ni? To shine abin da ke so gane shine fa.
barkaji, wannan ba sunan shi gaibu ba, wannan sunan shi wahayi. Wannan duk mun yadda wannan kaka ce mai gaibu shine Allah yake cewa
Ya amma dai ilimi ne boyen ilimi aka sanar da shi.
yau shine barkaji. Ai Allah cewa yayi wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun, sai ce wa min ahlil Madina maradu alal nifaqi la ta'lamu.
Munafiqun. Radu ala nifaq la ta'lamu.
Wallahi malik, ina jin daɗin tattaunawa da kai, ina jin daɗi da a ce wancan da ya kira Usman haka muka tattauna da na ji daɗi, kai da muke tattauna na ji daɗi. Sai Allah ya ce la ta'lamuhum, kai baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu muka san su. To kaga nan Allah ne ya tabbatar mana da cewa annabi wannan gaibin annabi bai sani ba. To idan Allah ya sanar da shi a wannan halin, kaga sanarwa na wahayi kenan.
Yawwa, to abin
Amma manzon Allah ya kalla ainihin Sayyidina Husainu ya ce mai Husainu haza yuqtalu zulman, Husainu yanzu wannan za a kashe shi dan zalunci, wanda za kashe shi azzalimai ne. Wannan gaibi ne wanda yake ba na wahayi ba, wanda Allah ya sanar da manzon Allah a cikin zuciyar shi, an kintsa mai shi ne.
yawwa yanzu kai malam kana ga kaman ba Allah ne sanar da manzon Allah wannan ilimin ba?
A'a, babu wani ilimi wanda Allah ba shi sanar da manzon, ma'ana Allah shi sanar da manzon Allah, amma ba wai ya sanar da shi ta hanyar Alƙur'ani ba ne.
Yawwa. Ya amma dai abin da ke magana shine ayan na Umar tukwan alhawa ɗin nan, ko ba ka wani zai iya ɗaukar duk wasu abubuwa na manzon Allah da ya faɗa wanda yake a ɓoye. Ko ba ka ba ne?
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha.
Tunda abun da yake ɓoye mun sani illa wahayi yuha. Abin da muke so malam ya gane shine duk wani ilimi.
Ya ku ya ku al'umma musulmai, duk abin da kuka ji annabi ya faɗa muku wanda Qur'ani ya zo da shi, to ba wai yana faɗa ba ne da son zuciya, wahayi ne daga Qur'ani. Ku yadda da Qur'ani wahayi ne. Hakan nan kuma kafirai babu son zuciya cikin Alƙur'ani, wahayi ne. Shine ma'anan wa ma yantiqu anil hawa.
Eh, abin da nake so malam ya gane shine ai muna da mun imani cewa dukkan wani abu da yake ɓoye da manzon Allah ya faɗa, Allah ne ya sanar da shi. Ko ba ka wani? Shi yasa nake ganin kaman ayan nan zai iya zama hujja akan wannan matsala cewa duk wani abun da yake na gaibi da manzon Allah ya faɗa wahayi, zan ce Allah ne ya sanar da shi. Ko ba mu ce wahayin ko amma Allah ne ya sanar da shi.
Mu
Ko ba ka ba ne?
ba mu da ja akan wannan, daman mun karanta aya alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi illa man irtada.
Yawwa.
To amma ku inda muke da matsala da ku, me yasa ba za ku rinka cewa Gaibin da Allah ya sanar da manzala, annabi ya san gaibu ba. Kalmar muke so ku rinka cewa annabi ya san gaibu.
Yanzu a taƙaice malam dai sunan kawai ke so mu canza masa kenan, tunda mun imani da haka.
Yawwa, sai a tabbatar da cewa lallai ku jingina wa annabi. Amma ai wancan yanzu misali Malam Usman da ya zo daga Mustafa Usman da ya zo daga Sokoto ko Zamfara, kaga shi ya zo kawai magana ya saki akan manzala sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan magana za ta iya kai shi ba ga ridda, za ta iya kai shi ga ridda. Amma abin da yasa muka yi mai uzuri, saboda kaga ba shi ba malami ba ne ko ba ɗalibin karatu ba ne, kawai da yan abu ya rema a shaki da ne su dan cafkoran a cafkoran. Kaga kai yanzu alhamdulillah akwai dan hasken ilimi a tattare da kai, ka iya bayani, kuma mutane na san sun ji daɗin bayanin ka, ni ma na ji daɗin bayanin ka. To amma shi yadda ya zo ya drama manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, annabi bai kaza ba, irin dai maganganu dai irin marasa daɗi. To shi ne ai mutane duk musulmi mumini yaga kuma ga annabi ya ba da labari kaza zai faru, kuma abin ya faru. Kar ka manta Abdullahi ibn Rawaha a cikin Buhari cewa yayi wa fina Rasulullahi yatlu kitabahu idan shakka ma'ruf min al-fajr sadu a ranar huda ba'd al-amafa qulubana, sai ce bihi muqinatun anna ma qala waqi'u. Duk abin da annabi ya ce zai faru gobe, za ga abin nan ya faru. To kaga sahabbai su ma suna da itikadin annabi na faɗan abu, annabi abu ya faru. Yanzu bari ka ji wani gaibin da zan ƙara gaya maka wanda annabi ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abubakar cewa akwai wani mutumi yana nan zai fito, sai bayan na yi wafati zai fito. In kun je wajen shi, idan kun gan shi ku haɗu da shi, to ku gaishe da shi kuma ku girmama shi. Waye wannan? Shine Uwaisul Qarni. Wannan gaibu ne ko ba gaibu ba ne?
Tabbas, Uwaisul Qarni tabbas.
To gaibu ne ko ba gaibu ba ne?
Wato malam, duk mun imani da wannan abubuwan, wallahi tallahi billahi.
Tambayin da ne maka, gaibu ne ko ba gaibu ba ne?
Amma matsalan shine har yanzu abin da na kasa fahimta shine, idan kai imani da shi din, ai abin da ake so ba wai suna ba ne, imani da hakan ne shine mafi muhimmanci, ba wai suna ba ne. Abin da nake so malam ya gane shine, wato in ka duba ma'anan gaibi a lokaci din, wani lokaci su wasu suna ganin cewa idan har aka bayyana wa mutum ɗaya kawai, ko ba ka ba ne, ba za mu kira shi da gaibi ba. Shi yasa wasu malamai da suka dan sassauta haka, sun kasafta gaibi din da mutlaq da kuma mu'ayyad, ko ba ka ba ne? In ban manta ba, ko ba ka ba ne? Saboda a fita daga cikin wannan matsaloli. Amma abin da ke so a mana adalci a nan shine, kar ku ɗauka cewa wato yin hakan mun yi da wani manufa daban ba, ba da manufa daban ba ne, ko ba ka ba ne? Tunda ai ma'anan gaibi in ka ɗauka abu ne da yake ɓoye, tunda abun da yake ɓoye Allah ya sanar da manzon Allah, kuma sanar da manzon Allah ya sani, in ba mu kira shi gaibi ba, tunda an sanar da shi din, ai ba mu ga ba alaman cewa mun yi rashin kunya ko rashin adalci a wurin ba, saboda ai mun yi imani da hakan.
Abin da kai har yanzu baka fahimce ni ba, kana ji na? Akwai abin da aka sanar da manzala sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi, Qur'ani ne ya gaya mai, tsakanin shi da Allah ne, wannan an sanar da shi ne. Akwai abin da kuma a'a, ilhama ne ake kintsa mai a cikin zuciyarsa sai ya ba da labarin abu kaza. Akwai abin da kuma hangowa yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wuta ko bai je wuta ba?
Ya je wuta tabbas.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je aljanna ko bai je ba?
Ya abin da ke so malam, wallahi duka imani da shi duka, wallahi.
Yawwa, to tunda dai abun, tunda yanzu akwai inda aka samu haramcin cewa kada ka ce annabi ya san gaibu.
A ba wannan
To tunda ba wannan haramcin, me yasa ba za ku jingina wa annabi abin da Allah ya jingina masa ba? Ai Allah cewa yayi.
Abin da ke so malai gane shine, ai tunda akwai dan hujja din, bai kamata a ce mana rashin adalci ne ko kuma rashin son manzo ne kawo haka ba. Ni abin da nake so malai gane kenan.
To yanzu dai alhamdulillah kai
Duk abin da malai faɗa, duk abin da malai faɗa ba matsala, amma dai ka ɗauko mana cewa rashin adalci ne ko kana kaman kana wasu zai wani zai fahimci fa cewa gaba ɗaya ba mu imani da hakan ba ne gaba ɗaya.
To alhamdulillah, yanzu ai mu mun ji daɗi a ce an samu ba wahabi ko kuma in ce ɗan izala wanda yana da ke sassautar ra'ayin cewa lallai akwai abubuwa da Allah, akwai abubuwa da manzala sallallahu alaihi ya sani na gaibu. To alhamdulillah, wannan an samu natija mai kyau. Haka muke so, yadda ka fito kai jara'a, na ga ƙoƙarin ka, Allah ya sa sauran malamai su ba su fito da za ku rinka yin haka.
Haka aka karantar da ni wallahi.
To da yawwa, to alhamdulillah, da a ce ma sauran za su rinka fitowa haka, wallahi da babu da wani matsala tattare da ku. Alhamdulillah, annabi mai girma ne, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. To alhamdulillah yan uwa, haka muke so, in an zo an yi karatu a yi mudakala kuma a yi magana na fahimta. Ka kun gani gashi wannan dai ba wahabi ne, amma kuma ya zo ya tabbatar da cewa lallai akwai abubuwa waɗanda manzala sallallahu alaihi wasallam Allah ya keɓance shi da wannan sanin. To amma waɗansu korewa suke yi ma ba abin da annabi ya sani, har ma Allah bai sanar da annabi ba, masu korewa. To wannan ne muka ja daga muke gaya wa dukkan wani wanda yake da ainihin shakku ko kokonto akan haka, Nuna mai da matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wuce nan. Imamu Muslim ya rawaito hadisi daga hadisin Abu Zaid al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, yake sallabi na Rasulullah, Annabi yayi sallah da mu salatar subi, sallan asuba, summa sa'idal minbara, sannan Annabi ya hau kan minbari, faka daba na yi mana huɗuba, hatta hadaratu zuhuru, har sai da sallan azhar ta halarto, summa nazala, ya sauka, fasallal zuhura, ya sallan azhar, summa sa'idal minbara, sannan Annabi ya hau minbari, faka daba na yi mana huɗuba, hatta hadaratul asaru, sai da al'asar ta halarto, summa nazala, ya sauka, fasallal asra, ya sallar la'asar, summa sa'idal minbara, sannan ya hau kan minbari. Duk fa hawan da ya wa'azi yake ma al'umma wa'azi, ranan kawai wuni aka yi ana wa'azi. Faka ɗabana, yayi ta huɗu ba, hatta gabatin shams, har sai da rana ta faɗi. Fa haddasana, Annabi ya ba mu labari, bima huwa bima kana, da abin da ya kasance a baya, wa bima huwa ka'inun, da abin da zai kasance a gaba. Annabi ya faɗa mana abin da zai faru a gaba. Kuma a cikin abubuwan da manzo Allah ya ba da labarin, ba wai abubuwa ba ne wanda aka bashi labari a cikin Qur'ani. Imam Ahmad da Tirmidhi da Hakim sun rawaito a cikin littafin su min hadisi Abi Sa'id al-Khudri, daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, kale ce sallabi na Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah tare da mu salatul asri, sallar la'asar, sun makama khadiban, sai manzo Allah ya miƙe yana huɗuba, ba'da al-asri, bayan la'asar, ila maghribi shamsi, har zuwa faduwar rana. Hafiza man hafizaha man hafizaha, wanda ya haddace ya haddace, wa nasiha man nasiha, wanda ya manta kuma ya manta. Wa akbara fiha bima huwa ka'in, Annabi ya ba da labarin abin da ke kasancewa, abin da zai kasance ila yawmil qiyamah, har zuwa ran tashin alkiyama. Annabi sai da ya faɗa abin da zai faru, duk abin da zai faru. Salamu alaikum dan uwa, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Salamu alaikum, sunana Muhammad, ina kira da kanan jihar Kano ne, Zawiya Shehu Ali Harazimi.
Radiyallahu ta'ala anhu al-Hausawi, zadahu Allahu faidan wa karamatan wa ludufan wa qurban bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya saka da alkhairi a karama kallahu. Allah ya saka da alkhairi a karama kallahu. Ni fatan alheri na kira ka, amma matata ta ce ma fatan alkhairi.
To alhamdulillah, mun gode, Allah ya ƙara soyayya.
Amin, saboda arzikin Annabi, Allah ya tsare mana ku, Ubangiji Allah ya ƙara taraki.
Amin, ai mana ziyara wurin Shaulul Harazimi, ina khalifa?
Alfarma Annabi za a ci insha Allah, insha Allah.
Ai mana ziyara zuwa khalifa shi ma insha Allah. Mun gode, mun gode.
Allah saka da alkhairi mana.
Amin, amin, mun gode sosai. To wannan hadisi, wannan abubuwa da muke karantawa ba fa mu ne muka rubuta ba, a'a, wannan wani bijimin malami ne. Kuma wannan littafin da nake gaya muku, wannan littafin da nake karanta shi a gaban ku yanzu, littafi ne wanda aka buga shi a Beirut, Lebanon, Darul Fikri. Ana aka wallafa ainihin wannan ainihin littafi, wanda abin da littafin ya tattara, ya tattara abubuwa na sanin gaibu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. Na gaya muku hatta wayar wutar lantarki da za a yi amfani da ta a ƙarshen zamani sai da Annabi ya ba da labarin ta. Kuma in muna karatun, insha Allahu rabbi, ma'ana zan zo muku da shi. Saboda haka Wahabiya, bambancin mu da ku, kuna ƙoƙari ne duk abin da ya zama na girma ne ga Annabi sai ku nemi ku tauye wa manzala sallallahu alaihi wasallam. To in dai ba rena Annabi, me yasa ba za ku kira wannan abin da Allah da kanshi ya kira abin nan ya sanar da manzo, zai iya sanar da wasu manzannin shi gaibu, illa manirtada, sai dai wanda ya zaba, min rasulin, daga cikin manzanni. Bambancin takhayyulat na kwakwalwarku da namu, ko a tunaninku duk abin da manzan zai faɗa gaya mai aka yi, ba wai ya sani ba ne, gaya mai aka yi. To ai duk abin da za a sanar da shi na gaibin an sanar da shi tun ranar da aka haife shi har zuwa ranar wafatin shi, ba wai sanda abin zai faru ba ne ake gaya mai. To nan ne muke da bambanci tsakanin mu da ku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, ba ma shi ba, akwai waɗansu daga cikin annabawan Allah da Allah ya sanar da su menene, da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da su gaibu. An gane ko? Imam Ahmad da Tirmidhi sun rawaito wannan hadisi ila maghribi shamsi. Yace wa qala Ahmad fil Musnad, Ahmad ya faɗa a cikin Musnad nasa ya ce haddathna Makki, Makki ya ba mu labari, bin Ibrahim dan Ibrahim, haddathna Hashim bin Hashim, Hashim ya ba mu labari dan Hashim, an Amri, daga Amru ibn Ibrahim dan Ibrahim, an Muhammad, daga Muhammad, an Ka'ab al-Qurazi, daga Ka'ab al-Qurazi, an al-Mugira, daga Mugira bin Shu'ba dan Shu'ba, annahu qala, lalle shi ya ce qama fina Rasulullah.
Annabi ya miƙe a cikin mu maqaman, a wani matsaya. Fa akbarana, annabi ya ba mu labari, bima huwa yakunu, da abin da zai kasance, fi ummatihi, a cikin al'ummarsa, ila yawmil qiyamati, har izuwa ranar tashin alkiyama. Duk abin da zai faru annabi sai da ya gaya mana har izuwa ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce ƙarshen zamani mata za su yi yawa. Inna min asharatis sa'ati an yaqilla ilmu, ilimi zai karanci, wa yazharul jahalu, jahilci zai bayyana. Ko ba ga jahilci ya bayyana ba? Wa yazharu zina, zina za ta bayyana. Wannan ba gaibu ba ne, gashi nan kuma ana yi ma a titi, gashi nan ana yin zina. Wa taksirun nisa, mata za su yi yawa, in ji annabi. Wa yaqillur rijal, maza za su yi kaɗan. Hatta yakuna li kamsina imra'atin laqayyimul wahid, har zaka ga mace ɗaya, namiji ɗaya, mata 50 suke makale mai. Lokaci bai yi ba. To duk wannan abubuwa ne na gaibu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa, kuma ga abubuwan dukkan su suna tabbatuwa. An gane ko? To shi ne ya ce mana wa akbarana bima yakuna, annabi ya ba mu labari da abin da zai kasance fi ummati, a cikin al'ummarsa, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alqiyama. Wa ahu man wa ahu, wanda ya kiyaye haka ya kiyaye, wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya manta kuma ya manta. Sai malam ya ce wali haza qala Abu Zarr, saboda haka ne Abu Zarr radiyallahu anhu, Allah ya kara masa ya dace, laqad tarakna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ban mu, wa ma yuharriku da'iran janahihi fis sama, annabi bai bar hatta tsuntsu da yake tashi da fuffuke shi guda biyu a sama ba, illa zakara na minhu ilma, sai annabi ya gaya mana me tsuntsun yake yi, tashin tsuntsun nan me ma'anar shi. Wannan ba gaibu ba ne. Tsuntsu ya aikata abu kaza, kai hatta Kukan Kurciya annabi ya fassara. Wannan ba gaibu ba ne. Annabi ya san ma'anan Kukan Kurciya, wannan ba gaibu ba ne. To gashi dai sabon annabi suke faɗa, suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam hatta tashin tsuntsu, in tsuntsu ya tashi zai gaya muku ga abin da yake nufi. An gane ku? Rawahu Ahmad wa Ibn Sa'ad fi Tabaqat. Ahmad ya rawaito da dan Sa'ad a cikin Tabaqat. Wa kazalika Abu Darda, Abu Darda shi ma ya rawaito fi ma rawahu Abu Ya'la, a cikin abin da Abu Ya'la ya rawaito, wa Dabarani, da Dabarani, fil Kabir, a cikin Kabir nasa. Wal maqsud, malam ya ce abin nufi, annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam, akbara ashabahu, ya ba sahabbansa labari, bi kulli ma huwa ka'inun, da dukkan abin da zai kasance ba da hu bayansa. Wannan ba gaibu ba ne, annabi ya ba da labari da duk abin da zai kasance a bayansa. Bima aqdala'ahu Allah ta'ala alaihi, abin da Allah ya nuna wa manzan Allah, ya sanar da manzan Allah. To in dai wahabiya za ku zo gaya mana annabi ya san gaibu, Allah ya sanar da annabi wasu gaibu ba, to shikenan muna tare, mun yadda. Dama mu ma ai ba cewa muke annabi shi ya sanar da kanshi gaibun ba, a'a, Allah ne ya sanar da shi, amma mu dai mun ce annabi ya san gaibu. Ku ba ku zo ku ce Allah ne ya sanar da shi amma annabi ya san gaibu, shikenan matsalar ta wuce. Amma mu mun ma mun yadda annabi ne Allah ne ya sanar da shi ya sani, to kuma ku zo ku ce Allah ne ya sanar da shi, kuma ku ambaci abin da gaibu. To ku wannan shine matsalar mu da ku, gani wa annabi da kuke yi ma gani gani. Kuma in nace kuna ma annabi gani gani, wannan ai ba abu ne wanda yake fararre ko kirkirarre ko kuma sharri aka yi muku ba. Wannan tabbataccen abu ne. Ku ne kuka ce annabi Muhammad mutum ne kaman kowa, ku ne kuka ce iyayen annabi na wuta, ku ne kuka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar envelope ne aka aiko shi, kawai in an cire saƙon a watsar da shi. Duk ku ne, duk malaman ku sun faɗa. Ku ne kuka kalla Sayyidina Aliyu, wanda annabi ya ce la yuhibbuhu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqun, ba mai san Ali sai mumini, ba mai kin sai munafiki. Ku ne a cikin ku aka samu wanda ya suka zage shi. Haifan ya zage Sayyidina Aliyu, Jalo Jalingo ya zage Sayyidina Aliyu, sun ce Sayyidina Aliyu munafiki ne. To duk wani abu da yake nuna kaskanci ga manzo Allah ana samu ne daga ɓangaren wahabiyawa. Mu kuma duk abin da yake nuna girma na manzon Allah ana samu daga ɓangaren yan dariƙu. To da wannan ne muke ganin cewa ku taho mu tafi tare, ku taho mu tafi tare wurin girmama Allah da manzon Allah, kamar yadda Allah ya ce tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru, ku girmama manzon Allah wa tuwaqqiru, ku kambama shi. To ku ba ku kambama manzon Allah, kuma girmama manzon Allah da kambama manzon Allah umarni ne daga Allah. To rashin yin ne sai muke fahimtan kaman kuna da kiyayya tsakaninku da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To saboda haka yan uwa, ina ganin za mu ƙara hadisi guda ɗaya sai mu ainihin dakata. Amma insha Allah rabbi, kamar yadda muka yi alkawari, waktun ba da waktin za mu rinka sanya wannan karatu, imma a nan Sarki Zaki, imma kuma a can wannan dina, wannan feji na Mai Barota TV5. Insha Allah rabbi, in kuna bibiya a nan za mu rinka yi, a can ma feji na Mai Barota TV5 insha Allah rabbi za mu rinka ainihin gabatarwa. Ba mu da buri a ce wai mu kora mutane wuta, a'a, muna so kowa da ɗan izala da ɗan ɗarika da ɗan mai duk a zo a tafi a je a shiga aljanna.
Amma dai ku sani aljanna ba za ta samu ba sai da girmama manzon Allah. Duk irin ibadan in kana ma annabi gani gani, wallahi tallahi ba za ka shiga aljanna ba. Ku zo mu girmama annabi, mu kamba mu annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai mu dace da abin da Allah ya datar da mu. An gane ko? Wa haddasa bi zalika ashabahu, annabi ya ba sahabbansa labarin duk abin da zai faru, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Wa zahara misdaqu kulli ma akbara bihi, kuma ya bayyana abin da ke gaskata abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da shi, kama sai abi ma sayati, da abin da zai zo nan gaba, ba da bayan wannan, ila yaumina haza, har zuwa ranar mu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, kuma abubuwan suna menene? Suna faruwa. Abubuwan ga sunan suna faruwa. Sai malam ya ce fa amma ma zahara, amma abin da ya bayyana fi qurunil madiya, a ainihin shekaru da suka gabata, shekaru da suka gabata, fata kafala bi zikirihi jama'atun, sun ainihin kafu, ma'ana sun yayantar da ambaton wannan abin jama'a, mimman allafu fi sirati, wanda suka buga ainihin tarihin wannan abu, a tarihin manzon Allah sallallahu sun gabatar da wannan, wa fada'ili, da falalan manzon Allah, wa mu'jizatihi, da mu'jizar manzon Allah, wa kasa'isihi, da abubuwan da yake banci manzon Allah, wa bayyanu zalika, sun bayyana haka, wa sharahuhu, sun yi sharhi, wa ayyanuhu, kuma sun ayyana, wa haqqaquhu, sun tabbatar. Wa amma ma waqa fi zamanina haza, amma abin da ke faruwa a wannan zamanin, minin kilabil ahwali, na caccanzawan abubuwa, wa tagayyiriha, da caccanzawanta, wa fasadil akalaki, da lalacewan ɗabi'u, wa tabadduliha, da kuma jujjuyawan abubuwa, wa ma zahara min al-umuril azimati, da abin da yake faruwa daga al'amura masu girma, wal hawadisi aljismiyya, da abubuwa da suke faruwa na jiki, wal muqtara'at al ajabiyya, da abubuwa da aka kirkiro na ban mamaki. Falam ara ahadan, ban ga wani mutum ɗaya ba, tasadda li jam'ihi, da ya ƙoƙari bari ya ƙoƙari ya zo tattara mana wannan abubuwan, wastikraji ma yansu, da ya fito da abin da zai ba da ainihin nassi akan shi, aw ya shiru min al-ayatil qur'aniyya, ko ya zo ya nuni da abin da ayoyin alqur'ani suke magana akan wannan abin, wal ahadisun nabawiyya, da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ilai zuwa ga wannan abin. Naga wannan abin yayi karanci, to shi yayi ƙoƙarin da na yi, na tattaro duk abubuwan da ake amfani da su, zan kawo muku kuma nassi wanda yake tabbatar da annabi ya faɗa faruwan abin. A ciki ne har malam ya kawo wayar lantarki na wuta. Wannan wayar lantarki na wuta ya kawo inda manzon Allah ya gaya mana garin can gaba abin zai fito. Annabi ya san gaibu. An gane ko? Shine malam yake cewa wa in kana jullu zalika mazkur, duk da yawancin wannan an ambace shi fi kutubin, a cikin littattafu, a cikin littafi na ashiratis sa'ati, alaman tashin alkiyama, wa abwabiha, da babunta, min dawawin sunna, daga cikin littattafai na sunna, lakinnaha masrudatun sarda, sai dai su abin jerawa ne kawai a jere, la yahtadi galibun nasi ma'ahu, yawancin mutane ba sa shiryuwa, ma'ana su gane abin da ake nufi, ila ta dabiqa, zuwa dabbaka ta, alama waradat fihi, a bisa kan abin da dalilin da yasa annabi yayi wannan magana, mutane ba sa wadda hawa a gane. To ni zan muku wa tawdihul bayani ku gane, wala ta tanziliha, ko kuma saukar da ita, alama ashiru biha ilaihi, abisu abin da zan muku nuni zuwa gare su. Yan uwan, insha Allah a nan za mu tsaya. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, alfarman annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan tasha ta mu ta Sarki Zaki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa ta. Insha Allah rabbi, kwanan nan za mu zo muku da walima a cikin wannan tasha mai albarka, kasancewar shi shugaban namu, jagoran mu Sarki Zaki, Allah ya bashi wani girmamawa daga gare shi. Ƙasar Amerika da ƙasar Canada sun girmama shi, an bashi sarauta na sarkin Hausawan Amerika ga baki ɗaya da kuma Canada. Insha Allah rabbi za mu zo za mu sanya ranar da za mu zo mai walima mu taya shi murna. Annabi ya ce in abin farin ciki ya samu dan uwanka, ka yi musharaka da shi wurin farin ciki, in abin kuma bakin ciki ya same shi, ka taya shi bakin ciki. Saboda haka insha Allah rabbi za mu shirya koda ƙwarya-ƙwaryen walima ne a wannan tasha mai albarka, mu zo mu taya dan uwan mu murna da samun wannan babban sarauta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama shi da shi.
To anan za mu tsaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya biya bukatun mu na zahiri da batini alfarman Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.